Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu feluwa ba, sallallahu alaihi wasallam. Sahabban da ya zauna ya ba su tarbiya, sun aiko mana waɗanda yanzu da su muke alfahari. Dr. Abdulmuttalib, mun ji shimfiɗa da aka yi, ba zan ware wata tambaya guda ɗaya ba. Da me za a ɗora mana akan bayanin Dr. Aminu Ismail Sagagi kai tsaye?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun ji abinda shi Dr. Aminu Ismail Sagagi da kuma abinda shi ɗan uwa Dr. Umar Dukaji suka ɗauko mana wata nukuta wadda take da mahimmanci ƙwarai da gaske. Dakta ya nuna mana cewa daga cikin manufofin aure shine samar da al'umma ta gari, kuma ya kawo misalai da yawa. Samar da al'umma ta gari shine manufar musulunci ga baki ɗaya. A misalansa ya fito mana da cewa ba abin da musulunci yake takama da tinƙaho da shi a cikin al'umma, saboda musulmi su zama mutane waɗanda suke sun bambanta da juna a wajen addininsu da adalcinsu da mu'amalarsu da kasuwancinsu da dukkan al'amuransu. Musulmi abun koyi ne, kuma babban abin da yake ƙanƙaso waɗannan musulman shine zuriya ta gari. Ita kuma zuriya ta gari inda ake samunta wajen iyaye na gari. Su kuma iyaye na gari su ne waɗanda suka tarbiyyantar da 'ya'yansu akan addini, wanda 'ya'yan za su taimaki addini, su taimaki al'umma. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi, wallazi khabutha la yakhruju illa nakida." Ƙasa yabanya mai kyau wadda take fitar da ƙasa mai kyau, ta samu ruwa mai kyau, ta samu yanayi mai kyau, take fitar da yabanya mai kyau. Idan aka samu miji da mata masu manufa, wayanda suka san menene dalilin yin auren, don me suka yi aure, ba aure ba kawai na sha'awa, ba aure ba na gasa, wane yayi ni ma bari in yi, ba aure ba da za a je gidan miji maimakon ya zama gidan raha, kwanciyar hankali da tumanina, ya zama jahannamiya, gidan tashin hankali da rigingimu. Har yau matan musulmi su rinka neman cewa wasu auratayya da wasu gidaddaji sun fi gidaddajin su daɗi. A yau za ka ga musulmi da kansa, matan musulmi da kansu suna ganin cewa auren Inyamurai ko Yarabawa wanda ba musulmi ba a cikinsu, auren Turawa, auren Indiyawa, auren waɗannan aurartakin su ne abin misali, abin da suke sha'awa, domin nan ne suke ganin kyakkyawan mu'amala. To a irin wannan gidan da aka samu mummunan mu'amala, ba irin kyakkyawan mu'amala da musulunci yake so a tafi ba, to za ka ga an ƙanƙaso yara ka rasa suwaye ne su, saboda rashin jin su sun takura wa al'umma, sun yi komai. A nan ake ƙyanƙyaso mana 'yan daba, a nan ake ƙyanƙyaso mana 'yan bandit, a nan ake ƙyanƙyaso 'yan armed robberies, a nan ake ƙyanƙyaso 'yan shalisho da 'yan ƙwaya da 'yan sara suka. Iyayensu ne suka samu matsala, ba su taho tarbiyyantar mana da mutanen da za su taimake mu ba. Wannan shi ne babban matsalar da muke fama da ita a gidanmu. Ya zama wani irin gida. To be frank, mu faɗa kanmu gaskiya, auratayyarmu da yawa daga cikinmu ba auratayyar da musulunci ya sa gida ya zamanto ba. Domin gida ai kwanciyar hankali ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da an yi isha'i ka koma gida. Ana gama sallar isha'i, in dai ba wani uzuri ba na musamman dole ka tsaya shi, to ka koma gida. Zama da iyali, da hira da su, da tattaunawa da su, da shiryar da su, da zama da matanka da 'ya'yanka, da cin abinci tare da su, da wanasa tare da su, wannan shine yake sanya su ebo tunani mai kyau da irin yadda kake amfana da experience ɗinka na duniya da gwagwarmayar da kai a duniya. To da yawa daga cikinmu ba mu da wannan lokacin.
Wannan yake bayuwa mace ta fito unguwa tana tafiya, ta ga mijinta a majalisa ya kyalkyala dariya, ta riƙe baki ta ce wai dama yana dariya. To wani irin shedanci ne wannan, wani irin fir'aunanci ne wannan. Matarsa ta ga mijinta a majalisa ya kyalkyale dariya, tana mamaki yana dariya dama. Ta gan shi yana ba da labari, ta rinka tambaya yana ba da labari dama. Shi yasa zamanto aka samu wani irin gap communication mai ƙarfi tsakanin mazaje da matansu da 'ya'yansu. Duk abin da za ka faɗa a gida, macen bata ganewa, saboda asalin abin da ka gina tsoro da fargaba da faɗa da zagi da tashin hankali shine ka gina. Don haka duk abin da ka faɗa bata ganewa, sai dai ta ce ma to to to, Allah Allah take ka fita. Mai gidan da iyalansa suke Allah Allah ya tafi kasuwa, in ya dawo su tsorata, baba ya dawo, kowa ya shiga taitayinsa ya riƙe ba fara'a, kowa ya kame ya kim, ga wani ƙaramin fir'auna ya shigo. Mai amfanin wannan baba? Wai ka cancanta ka zama abu kuwa? Ka san me ake nufi da abu? Baba? Da yawa daga cikinmu mun ɗauki harkar aurenmu wata iri. Kuma wannan shine Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya goranta Banu Isra'ila domin su ɗauka da iyalan da muke samu, da auren da muke samu, da ƙyanƙyasan 'ya'yan da muke samu, don mu samu abin da malam yake faɗa. Thumma radadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum aksara nafira. Sannan muka dawo muku da daular ku bayan shekara 100 da Jaluta ya ci yaƙi, kuka shiga sakarcinku da keta mutuncinku. Yanzu kuka dawo, muka dawo muku da daular ku, muka dawo muku da komai. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin, muka ba ku ƴaƴa da dukiya. Wa ja'alnakum akthara nafira, muka sanya ku masu shirye ne wajen fitowa da dagewa wajen taimakon addini da taimakon addinin Allah. Wannan shine risalar mu fa mu ta musulmi. Malam, ka kyankyaso mana 'ya'yan kirki dan Allah. Amma ka wahalar da al'umma, ka kyankyaso musu 'yan daba saboda sakacinka. Saboda menene? Baka san karatunsu ba, baka san lafiyayyen abincinsu ba, baka san lafiyayyen lafiyarsu ba, baka san sallarsu ba, baka san ibadarsu ba. Ka fifita ma wasu abubuwa da dama akan abin da ya kamata ka fifita. Tashin hankalinka kawai baka kawo masara gida ba, amma ba ruwanka in ba a iya sallah ba ko ba a tashi akai azhar a gidanka ba. Tashin hankalinka za ka yi ko me aka yi ta bige-bigenka, abinci, sutura ka kawo, ka zata shi kenan. Ɗan adam kuma ɓangare biyu gare shi, yana da ɓangaren jiki wanda yake neman abinci da sutura, yana da ɓangaren ruhi wanda yake neman da wahayi, ƙur'ani da hadisi da tarbiyya. Kuma wannan ɓangaren na ruhi shi ya fi muhimmanci a jikin ɗan adam. Shi yasa shi komai nashi, shi ruhin daga sama yake, abincinsa ma daga sama yake, domin Alkur'ani ne da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ko gangan jiki daga ƙasa yake, abincinsa ma kuma a ƙasa yake, kuma ita aljanna a sama take. Da haka mun kasa kula da waɗannan ababen. To ashe kenan manufa ta aurenmu na farko mu samar da zuriya ta gari. Yau ina zuriyar ta garin suke? Ku duba ku ga yadda al'ummarmu take. In ana maganar shan ƙwaya, ka je ka buga statistics na Najeriya da abin da aka faɗa, jihohin arewa ne a gaba wajen ƙwaya. Drop out na secondary school, jihohin arewa ne a gaba. Jahilci, jihohin arewa ne a gaba. Talauci, jihohin arewa ne a gaba. Rashin tsaro, jihohin arewa a gaba. Rashin kasawar shugabanni, gwamnoni, jihohin arewa ne a gaba. Rashin aikin yi, jihohin arewa ne a gaba. Kuma abin da za ka yi, babban abin da za ka yi mamaki, wai wannan jihohin su ne jihohin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba su bane ba, ba al'umman manzan Allah bane ba. Akwai dai wani abu. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a aiko shi ba don ya fitar da lalatattun al'umma wanda har wanda ba musulmi ba yana da izza, yana ganin su parasite. Wallahi ba al'umman manzan Allah bane ba.
In ma za mu lalubo mu suwaye, daga ina muke, to mu lalubo. Amma in dai al'ummar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su Jafar bin Abu Talib, su irin wannan al'ummar da suke zuwa ko ina su bugi ƙirji su ce mu musulmi ne, Allah ne ya aiko mu domin linukhrijal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad wa min diqid dunya ila si'atil islam. Al'ummar da take buga ta zo ta tsamo duniya daga cikin masifa da bala'i da zalunci da rashin sanin ya kamata da rashin mutunci da rashin aikin yi, ta sa mutane su zama jajirtattu, shine manufan al'ummar. Kuma al'ummar ta zama haka, kai ka san ɗayan biyu ne dole. Ko dai daman ba al'ummar bace, ƙarya ne, da baki ne muke cewa musulmi ne, sallah kawai muke da azumi. Abinda muke yi, duk wani abu da ya kamata mu yi domin ibadar ta fito a gabanmu ba mu yi ba, mun kauce ma hanya. Wannan shine babban musibar da muke ciki a wannan gabar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dokta, lokacin da ɗauka masa ya ɗan gota, amma saboda wani point da bana so ya bar shi na ƙyale shi, ya yi mana caji. Mun fahimci akwai matsala, muna cikin damuwa. Ba za ka gane haka ba sai ka ɗan yi wani aiki ƙanƙani. Kowa ina so ji a gida, musamman masu karantarwa, duk inda ka samu yara biyar aka ce musu sun addabi kowa, sun zama ciwon kai a society, wallahi tallahi guda uku daga cikinsu matsalan iyaye ne, in ma bai kai huɗu ko duka ba. Sai ka ga yaron nan ka me yasa faru ne, sai ka bibiya, sai ka samu uwar da matsala ko uban da matsala ko dukansu da matsala. Wannan shine irin ciwon kan da shi dokta yake faɗa aka kawo mana. An bar mu yanzu, duk wanda yake da hankali wala ba zai ce irin arewacin Najeriya, irin musulman mu, wala duk mai hankalin da yake jin haushin mu bai dace ce zai sha wahala ma zai yaƙe mu da wasu abubuwa ba. Kayan yaƙi suna cikin mu. Shi yasa duk abin da ake so a mana barna da yaran mu ake yi. Ba abin da ba za ka kawo ka saka su ba, ba za su yi ba. An kashe uba ko ba kashe uba ba? An kashe uwa ko ba kashe uwa ba? Kishiya ta kashe kishiya ko ba ta kashe ba? Mata ba ta kashe miji ba? Miji bai kashe mata ba? Makwabci bai kashe makwabci ba? Duk a cikin mu ake samu. Duk abin da ake so an bi mu masallaci ma ana kashewa. Wani irin yara ne su ne saɓanin wanda annabi ya ce a haifa. Inda aka haifo, inda irin na annabin aka haifa, wala da mun yi nisa. Sheikh Umar Shehu Zaria, zan dawo da abin magana akan zuwa gare ka, duk da baka samu maganan Professor Aminu Sagagi ba, kaɗan yi taliki kaɗan, ka ɗora abin da za ka ɗora a kan maganan shi Dr. Abdulmuttalib, kaɗan bai da mu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda aka faɗi mazajen nan kan masu su ma kansu masu matsala. Mutum matarsa ta ji dariyar miji, wai ta ce ashe dama yana yi. Wai wani mutum ya ce bai taɓa cewa matarsa "I love you" ba, in ce ina son ki kenan nesa ake. Aka tilasta sai ya ce ya buga mata waya ya ce ina son ki. Wani ya ce buga mata waya yanzu, baka taɓa fara buga mata waya. Kuma yadda malamin ya gane, ya ce shi yana ganewa dama idan mutum yana magana da matarsa zai gane inda wata matar ne yana ganewa. Inda matarsa ne zaka ji, to mene, ina jiran ki, ina ji, ki faɗa mana, ki yi magana, sauri nake. Wai matarka ne sauri kake. Ya ji ana haka su ce amma malam da matar kake magana ko? Ce ita ai ka san mahaukata ne. Ya ce matar taka har taɗi ya kai taɗi, ya fahimci ma wai bai taɓa ce mata ina ƙaunar ki ba. Shine fa ce sai ka gaya mata yanzu, buga mata waya, daga yau a motar nan ba za mu roba sai soyayya mai kyau ta haɗu tsakaninka da mata. Shine fa ya buga wa matar. Wannan malami yana kusa na ce ka ce mata "I love you" din mana, gaya mata ina son ki. Wallahi babban malami ne a garin nan, ai a ƙasar nan. Can ya ce to ina ƙaunar ki, sai ya kashe waya. Kun san me ya faru? Ba a yi minti kaɗan ba ta bugo waya ko ta yi text ta ce ni kam da ni kake ko da wata matar ne?
Saboda bai taba mata ba, taba jin irin wannan ba. Malam Umar, ya gidan Annabi yake a irin wayannan abubuwan, sallallahu alaihi wasallam?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda dakta ya faɗa cewa ban riski farkon zama da aka yi ba, to amma na amfana da ɗimbin ilimi ƙwarai da gaske mai tarin yawa, wanda a taƙaice nake ga zan faɗi abubuwan da na amfana da su, kuma la'alla su ma yan uwa shine abin da ya zo musu a zukatansu, ko la'alla fiye ma da haka. A da farko, duk bayanan da ake ta yi na tarbiyyar nan da bayanin da shi Dr. Sagagi ya yi da wanda aka zo daga baya, za ku ga credit ɗin gaba ɗaya yana koma ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk tarbiyyar sani ta sauko ta mamaye duniya da aka ci nasara da ita. Amma matsalar da aka samu shine ina irin mazajen da shi ya sana'anta su aka isar da saƙon. To za ka tadda Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sama masa waɗanda zai rayu da su ta fuskan aure, ta fuskan jihadi, ta fuskan sallah, ta fuskan zakka, ta fuskan komai, tsunto su yayi gwargwadon irin tarbiyyansu da amanansu da gaskiyansu na imani da mu'amala. Shi yasa an ka kalli sabon nan sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji an ce wannan Salman al-Farisi ne, muna ce Bilal ne, muna ce Huzaifa ne daga Yaman. To waɗannan tarbiyyan su ne abin da Allah subhanahu ta'ala ya kalla, tunda dama ita ce abu na farko da ya fara yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙaramin yaro. Mun san hadisin ingantacce da aka tsaga kirjinsa, aka getta zuciyarsa, tunda iyayensa sun rasu, sai Allah ya ɗauki gabarin yi masa tarbiyyar shi da kansa. To wannan yana nuna cewa al'umma ba za ta taɓa samun al'umma ta gari ba, tabbas sai an sama wannan tarbiyyar tsayayya a cikin al'umma. Idan ka matso baya kaɗan, ka zo kan sahabbai su kansu, za ka ga cewa waɗanda suka himmatu wurin tarbiyyan 'ya'yansu tun a farkon lokaci daga cikin sahabbai sun fi kowa moriyan wannan tarbiyyan a cikin sauran sahabbai. Ka ɗauki sabon da suka fi yawan hadisi, za ka ga masu ƙananan shekaru suka fi yawa, irin su Mu'adh bin Jabal, irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, irin su Anas bin Malik. Za ka tadda tarbiyyar da aka samu tun a farkon lokaci sai ta bar musu ambato nagari har bayan rayuwarsu. Mu ɗauki guda ɗaya a ciki a taƙaice, shine tunda malai mana kwatance da sahabbai, kuma dama su ne abin kwatancenmu. Ka ɗauki Anas bin Malik, ka ga yadda mahaifiyarsa ta kimtsa tun a farkon lokaci, ba ta jinkiri ba wurin tarbiyyarsa. Ta ɗauke shi ta kai shi tushen magani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta sa ya rinka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, wanda mu a yanzu da yawan mu ma kyamatan ɗansa ya taso a layin addini suke yi. In banda yanzu da aka ga uwar bari, aka gane masu addinin su ne a sama, ta sa da yawa yanzu dai duk an yi la'asar, saura isha'i insha Allah. To saboda haka wannan kai shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta yi, wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa harshen sa, ma yantiqu anil hawa, harshe mai tsarki, ya ma Anas bin Malik an kunya shi da kansa da suna Abi Hamzata, wanda wannan matsayi ne babba, wanda har sai da ta kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi masa addu'a na cewa Allah madaukakin sarki ya tsawaita rayuwansa, ya yalwata dukiyansa, a ranar alkiyama kuma ya shigar da shi aljanna. Kaga wannan shine fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. So da haka ta wannan babi ina ganin ya fito fili, musamman bayanin samar da nagartaccen al'umma mai tarbiyya. Baka da madubin kallo in ka wuce annabawa da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya rinka tsunto su daga wurare daban-daban, gwargwadon irin tarbiyyar da suke da shi za su baiwa al'umma gudunmuwa, sai Allah ya zaɓe su ya amfani da su. To ashe duk wanda ke so ya zamto ya mutu bai mutu ba, ko kuwa dole ne himmatu wurin tarbiyya, dole ne himmatu wurin ganin yayi abin da ya kamata tun kafin lokaci ya ƙure masa. Na biyu, mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa abu ne sananne a gare mu, kuma Allah subhanahu wataala ya umurce mu da mu koyi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai da damuwan iyalansa damuwansa ne.
Ta yanda yakan ja su a jika, ya faranta musu rai, har ya sauya sunayensu zuwa ga wani irin sauyi wanda zai farauto hankalinsu su zo zuwa gare shi. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan farko kafin ma mu je ga bayani? Abu na farko shine duk mutumin da baka mallaki zuciyarsa ba, to kana da sauran aiki inda kana so kai amfani da shi a gaba. In kana so mutum ya amshi abin da zaka zo masa da shi, to mataki na farko shine ka ribaci zuciyarsa ta yanda ba zai iya nesa da kai ba. Domin duk wanda ya rufe maka zuciyarsa, to ya rufe maka duk kusan wata ƙofa da za ka iya sauya shi zuwa ga manufarka. Sai dai la'alla ya bi ka don yana kwaɗayin wani abu ko yana tsoron wani abu a tare da kai, amma daga ran da ya samu dama bari zai yi. Wannan yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su canza ba gaba ɗayansu, har Allah ya shaide sai ya ce ma baddalu tabdila. Wannan sauyin ta tarbiyya ita ce ta haifar da wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta a cikin gidansa yayi irin wannan. Nana Aisha radiyallahu anha, ciwon kan da takan yi yakan mai da ciwon ta ciwon sa ne, ya nuna damuwar shi damuwarsa ne. Kuma ya fi sauƙin ɗan adam ya maka uzuri a lokacin da ya san kana damuwa da damuwarsa. Wani lokaci ka ce babu dama, zai fahimce ka. Amma lokacin da kake zama a gida kawai mata na ganin kansu kamar wani abu ne kawai, sai buƙata ya taso a tirsasa su su yi wani abin da gashi ga kamansa, wannan matsala ce ta fannin mu maza kenan, duk da su ma suna da irin nasu matsalolin. To amma tun da magana na maza ake yi, to ina ga la'alla wannan yana cikin abin da zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Sannan na okay, a to na bar ma ɗayan ga babban jirgi. Idan ana babbakan giwa ba a jin warin bera. Ai na kai ƙarshen point ɗin, ba matsala tunda akwai time insha Allah. Assalamu alaikum Sheikh, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sayyidina Umaru ya ɗauke mu ya kai mu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi da barbaru dukkan abin da ya faru aka tattauna a nan ɗin nan. Ya ba da wani saƙo mai shiga jiki wanda za a fahimci saƙon da wuri, a yi relating ɗinsa to the subject matter, kamar yadda su Dr. Umar suke faɗa. Shine me? Shine duk wani abu da aka faɗa, credit yana koma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan abun ka tuna min wani abu, algatu malam. Wani babban bawan Allah ya riƙe manya-manyan ofis a ƙasa. Lokacin da ya zo handing over, da musulmai da kiristoci duk suna zaune, sai ce musu, duk abin da kuka sani na yi na mutunci mai kyau, to ku sani karantarwan addini na ne. Duk abin da kuka na yi na rashin mutunci, in dai sunansa ba shi da kyau, son zuciya ta ce, amma addini ya barranta da abin da aka yi. Wannan magana ce mai kyau, saboda addinin mu addini ne mai tsafta. Wannan tattaunawa da muke, abu guda biyu. Na ɗaya, manufa ta aure babba a haifar da nagartattun 'ya'ya a irin halin da muke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗa, an ba da misalai da yawa. To ina so mu tafi gaba ta biyu, wanda zan koma wajen Dr. Aminu Sagagi, shine amana a zaman aure na ma'aurata kenan, da kuma rashin bin shari'a, gudun wanda yake ba wajen rugurgujewan aure. Muna cikin tattaunawa sai muka samu babban shehin malami, malaminmu Sheikh Abubakar Muktar Yola. Allah Ubangiji ya ƙara masa daraja. Da ya tafi ta can, nace ai yanzu nan Dr. Aminu Sagagi zai minti 5, sai mu miƙo ka fara ɗauraya a kai, kuma automatically mun yi adding 30 minutes akan ƙarin abin da za a yi insha Allah. Allah ya mana jagoranci. So Doctor, bismillah, tambayan da aka yi, bismillah.
To shi kenan shi.
Rashin bin shari'a a cikin gidajen aure, yadda yake ba da gudunmawa wajen wargajewan gida na.
To, bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya kamata mu duba shine, ɗazu na yi maganar cewa ta hanyar sirriya da aure, ta nan ake sa ran cewa irin waɗanda aka ba da misalai za su fito. To za mu iya tunawa cewa kuma hikima ta shari'ar musulunci ita ce ta jawo cewa aka rufe kowace ƙofa ta zuwan ɗan adam duniya sai ta hanyar aure.
A maimaita tambayan nan, a maimaita ta.
Na'am, cewa kafin zuwan musulunci, a lokacin jahiliya, ai akwai hanyoyi barkatai na zuwan ɗan adam duniya. Amma musulunci da zo ga baki ɗaya sai ya rufe kowace ƙofar da ɗan adam zai zo duniya Sai ta hanyar aure ko kuma aw ma malakat aymanukum. Har ma daga baya ce wa manifta gawara a zalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ya nemi wata hanya da zai biya bukatarsa ta sha'awa ba ta hanyar aure ba ko kuma mulkul yamini ba, to wannan sune wanda suka tsallake iyaka, suka ba hanyar da ba ita ce Allah ya ce abu ba. To saboda babu wanda zai bai da hankali akan muhimmancin tarbiyyar ɗan adam kamar wanda ta hanyar aure da uwa da uba suka taru suka haifi ɗa. Idan aka bi wata hanya ba ta aure ba, ɗa ya zo duniya, to dama wanda ya bi wannan hanyar shi bukatarsa kawai ya biya bukatarsa, daga ran da aka ce matar tana da ciki ma ba ruwansa da ita. To saboda haka aure kuma Allah maɗaukakin sarki da ya ce sai ta hanyarsa za a yi, sai ya faɗi wato ni'ima da baiwar da ya saka a ciki, wadda ita ce nake kanta ɗazu muka tsaya, cewa Allah maɗaukakin sarki yawa ɗan adam wato ya karrama ɗan adam, ya sa shi shi kaɗai ne a cikin halittu masu haihuwa wanda yake samun rayuwa irin wadda mai aure yake samu. Ɗan adam a sauran masu haihuwa na sauran halittu ba wanda yake samun rayuwa ta aure kamar ɗan adam. Amma don zuwa duniya akwai hanyoyi 101,000 ta zuwa duniya. Muna gani a sauran dabbobi da sauran halittu, akwai waɗanda ma ba ma sai sun sadu ba suke ƙaruwa. Akwai wanda ma ta hanyar ƙaruwar sai ma wanda zai ƙarin ya mutu tukuna, mutuwarsa ce za ta sa ya riɓe, bayan ya riɓe sannan a samu ƙaruwa. Inda Allah so zai sa kowa ma ya zama haka, amma sai karrama ɗan adam saboda aikin da yake kansa wanda muka faɗa na khilafa, cewa shi sai an samu shaƙuwa, an samu gamsuwa, an samu jin daɗi, an samu farin ciki. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yasa ƙauna da jin ƙai da nutsuwa da farin ciki, duk wannan abubuwan albarkacin a samu damar samun haihuwar ɗan da zai zama nagari ne. Saboda gwargwadon haɗin kai da kiyaye amana ta aure tsakankanin ma'aurata, gwargwadon damar da za a samu a samu ɗa wanda yake hankalinsa a kwance. Domin da akwai waɗanda idan ba a yi sa'a ba, i zama da cewa iyayen gaba ɗaya rayuwarsu a firgice suke yin ta, to ɗan ma da za su haifa a firgice zai zo duniya. Nutsuwa da fahimtar juna tsakanin ma'aurata yana taimakawa wajen tun asali ma a samu ɗa wanda ke da lafiyayyar tsigar jiki da kuma kwantaccen da kuma hankali a kwance, wanda su za su ba da dama ma ya ɗauki duk abin da ake so a koya masa daga baya, idan tarbiyya ce, idan ilimi ne, idan wani abu ne. To kuma wannan zai bayu zuwa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa yadda ya kamata a zaɓi ma'aurata. Na farko sai i zaɓa wa namiji idan zai yi aure, sai i zaɓa masa mace mai addini. Abinda kuma ake nufi da mace mai addini, mace wadda take da tarbiyya da ɗabi'u da halaye na gari. Sannan sai kuma i zaɓa wa mace miji mai addini. Kuma abin da ake nufi da miji mai addini shine namiji mai tarbiyya da ɗabi'u da halaye na gari. A nan sai ya ce wajen ɓangaren namiji wanda zai zaɓi macen da zai aure, sai ce fa'alaika bi zati dini, ka auri mai addini. Wajen kuma mace sai yi magana da waliyanta wanda suke aurar da ita, ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zo zai auri ƴarku, in dai kun yarda da addininsa da tarbiyyarsa da halayensa, to ku aura masa. To kullum nakan yi wani ɗan barkwanci da abokan karatuna, nakan ce, nakan musu mai kama da lissafi. Na ce idan ka samu namiji mai addini, in aka tara kamar da ake a lissafi, ɗaya a tara da ɗaya zai baka biyu. To miji mai addini a tara da mace mai addini sai su samar da ɗa mafi addini.
Allahu akbar.
Saboda me?
Gaskiya ne.
Saboda na farko tukuna a matakin farko ana sa rai a ɗabi'ance zai gado wasu ɗabi'u da halaye irin na iyayen, na uwar da uban. Sannan abu na biyu, ana sa rai ɗabi'arsu da tarbiyyar tasun da suke yi a junansu na zaman lafiya da girmama juna zai ganta a aikace, shi ma ta zama rayuwarsa. Duk ɗan da ita shi ya ga mahaifinsa yana girmama mahaifiyarsa, mahaifiyarsa tana girmama mahaifinsa, kwanciyar hankalinsa ba za ta yi daidai da wanda ya tashi ya ga uban yana marin uwar, uwar tana shaƙe mijin uban.
Tana shaƙe wuyan uban. Kwanciyar hankalinsu ko a aji ma ba zai zo ɗaya ba.
Inna lillahi.
Ko a aji, nutsuwa da irin ɗaukan abu za su taɓa zuwa daidai wa daidai ba.
Jazakumullahu khair.
To kaga ana sa rai nan ya gado a cikin ɗabi'a, rabi kuma ya gado a abin da ya gani a gare su. Na uku kuma za su ƙara masa ƙarfi ta hanyar tarbiyya. Tarbiyya shine a aikace za su gaya masa ga yadda ake yi, ga yadda ba a yi, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da bai kamata a yi ba.
Jazakallah.
To wannan shine zai taimaka din a samu a gidajen da ba za su ruguje ba, balantana kuma a samu 'ya'yan da za su ruguza al'umma. Allah ya mana sutura.
Malam amsansa sai ya koma kan aya da Dr. Abdulmuttalib ya kawo wajen samun nagartattu: wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Kun san masu hikima, ya ba mu wani formulansa, ɗaya a tara da ɗaya nawa ne? Ni kuma amsa da a yadda ya approach din he na canja amsa. Mai kyau guda ɗaya in an tara shi da guda ɗaya is equal to better than two, more than two din, sai ya samu abin da ya fi guda biyu, better than two. To kar ku manta fa, idan ɗan banza ya auri 'yar banza, za a samu ɗan iska shege. Allah shi yasa 'ya'yan banza in suka yi aure, ɗan da suke haifan in ya shigo kalare a gari sai ya fi uwar da sai ya yi abin da uwar da uban suka ya ninka sau 10. So very careful. Wani analysis da wani ya yi kan faɗin Allah madaukin sarki game da ƙudan zuma, aka ce me yasa ba wani abu ita ƙudan zuma Allah ya bata falala da girma, cikin falalanta da girmanta ma sai ya zamana kashinta ma abinci ne. Walaqad karramna bani adama, dan adam an girmama shi ko, amma ba ce a ci kashinsa ba. Sai cikin nemo hikinkimun da yasa ta samu wannan daraja, sai ce ku duba ayan da aka yi magana kan kudan zuma din mana, summa kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki zula. Duk wata 'ya'yan itace sai ta ci, ta har hada, ta har hada, ta har hada, sai zama abin ta ma magani ne. Abin da nake so ne relating a nan gurin, wannan dan ya ɗiba alherin babansa, ya ɗebi na uwar, sai ya fi iyayen nagarta. Saboda akala min kulli thamarat ne, min thamaratain. Balle ka hada masa societal influences idan mai kyau ce, ka hada masa makaranta, influences na makaranta da ka zaba wa ɗan makaranta mai kyau, ga influences na uwa, ga na uba, ga na makaranta, ga na society, wataƙil ga na familin iyaye, matar daga family mai kyau ta fito, ɗan uban daga family mai kyau ya fito. Ka gaya min nagartan da za a samu a wannan yaron. Malamai, Allah ya saka muku da alkhairi. Sheikh Abubakar Muktar, zan dawo da kai kan ayan Malam Umar, Sayyidina Umaru, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. In akwai abin da za a ƙara akan wannan abin da aka ji, a ƙara kuma mawadda da rahaman nan, ya ake ne kan za a ganta a cikin gida, ya za mu ganta a fili, ya za a nemo ta, wanda babu shi yana da matsala, ya za a ce ya koyi haka din, a ce in ya dawo gida farin ciki za a yi ba bacin rai ba, a ce in ya tafi yana ta tunanin matarsa ya dawo. Na'am Sheikh, muna maraba da zuwa. Na'am.
الحمد لله رب العالمين.
Allahu akbar.
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين.
Sallallahu alaihi wasallam.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salam.
To, Malam Umar ya ritsa da ni. Ni dai na zo in saurari karatu ne. Ɗazu na je na yi sallah masallacin Takawa, aka sanar akwai karatu. To yanzu kuma daga masauki na sai nake jin sautin karatu. Na ce to bari in zo in kawo, na san wanda suke karatu yan uwa ne wanda muke zumunci da su, akwai buƙatan in zo wannan wajen mu gaisa da su. Guda uku abokanina ne, ɗayan kuma malamina ne, amma shi kansa bai san malamina ba ne, ya manta. Malam Umar Dokaji, Dr. Umar Dokaji, Dr. Abdulmuttalib, Malam Umar Shehu Zaria, wayannan abokanina ne. Amma shi Sheikh Dr. Aminu Sagagi, shi kuma malami na ne.
Malamin mu.
Amma bai iya tunawa ba. Ni ko ina ganin sa sai na tina. Tun muna yara muna zuwa Abu Talib Foundation. Aliyu bin Abi Talib yana koya mana Larabci. Wanda kalle shi sai na ga bai tsufa ba, kila ma na fi shi tsufa, ba mamaki. Muna zuwa a sati sau ɗaya muke zuwa ko sau biyu, na manta. Yana koya mana Larabci, kuma duk abin da ya kakare mana ko a labarai muka ji na tashoshi na Larabawa na TV, to za mu zo mu tambaye shi me suke nufi da wannan, kuma ya fassara mana. To amma tun daga lokacin fa ina ji ba mu haɗu da shi ba sai yau. In ma mun haɗu dai na manta ina ne muka haɗu da shi. To Allah ya saka da alkhairi mana. Ga ɗalibinka a gabanka. Abin da aka ce ne magana a kansa shine ƙarin bayani akan soyayya da ƙauna da tausayawa da ke tsakanin ma'aurata, wanda da sababinsa ne aka shar'anta aure domin a samu zamantakewa mai kyau kuma a samu nutsuwa a cikinsa, wanda shine faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyinsa waɗanda suke nuna ƙuduransa da hikimansa da kaɗaitakansa da girmansa, ya halitta wa maza mata don su aura, kuma domin a samu nitsuwa a auratayyan, a samu soyayya, kuma a samu tausayawa. Wannan abubuwa guda uku ginshiki ne a aure kuma ginshiki ne a rayuwa. Babu abin da kake nema sama da nitsuwa. Duk abin da kake tsoro a nan duniyan saboda zai hana ka nitsuwa ne, shi yasa kake tsoronsa. Kana tsoron rashin lafiya saboda babu nitsuwa, in baka da lafiya ba za ka ji daɗin rayuwar ba. Kana tsoron tashin hankali na rikici ko yaƙi ko ta'addanci saboda ba kwanciyar hankali, ba nitsuwa, rayuwa ba za ta taɓa yin daɗi ba. Bal ma sun ce innal amna ahna'ul aish, wato zaman lafiya shine yafi komi daɗi a rayuwa. Kana tsoron talauci saboda in an ce ka kawo na cefene ko shinkafanka ta ƙare baka da shi ga iyali, za ka shiga tashin hankali, ko yunwan cikin ka ma za ta ɗaga maka hankali, ibada ma ba za ka samu dama ka yi yadda ya kamata. Sai aka ce ka auri mata domin ka samu nitsuwa. Wannan hikimar kawai ta isa wato ta sa mutum ya aure. Kuma dukkan wanda bai samu matan da zai nitsu a wajenta ba, to da sauransa a jin daɗin rayuwar duniya. Ta ce mata ta gari wanda manzo Allah sama yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya akwai jin daɗi a ciki, mafi alkhairin jin daɗin shine ka samu mace ta gari wanda za ka samu nitsuwa a wurinta. Sun ce fama za ka ɗamul aishi, fama za ka ɗamal aishi man lam yakul lahu habibun ilaihi yatma'innu wa yaskunu. Malamin Larabci na yana kusa da ni, sai na dai kuskure alawa. Yace duk wanda bayi da masoyiya wanda yake nitsuwa zuwa gare ta, to bai ɗanɗani daɗin rayuwa ba. Saboda ka aure shine nitsuwa. In ka rasa nitsuwa a aurenka, to akwai abun da ka bari. Ko dai tun lokacin da zaka zaɓi matan baka zaɓi wanda zaka nitsu da ita ba, ko kuma a zamantakewan auren ka wargaza shi ko kun wargaza shi yanda babu wato daɗi a cikinta da zaka samu nitsuwa. Abu na biyu shine soyayya, wanda kuma shine ma tushen auren. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa. Soyayya ne dai sa kai aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce masa zai auri wata mata ba ansariya, ko zai auri wata mata, ya ce masa ka kalle ta ne? Ya ce a ban kalle ta ba. Ya ce unzur ilaiha fa innahu ahra an yu'dima bainakuma. Je ka kalle ta, kallon zai sa a samu ƙarin soyayya a tsakaninku, soyayya wanda take madawwamiya. Wannan shine hikiman da ta sa aka ce ka kalli matan da za ka aura. In ba haka ba kallon mace haramun ne.
Wanda ba matarka ba, amma an halatta maka kafin ka aure ta ɗin, ya halatta ka kalli fiskanta da tafin hannunta, ya halatta ka yi magana da ita. Saboda me? Domin a samu soyayya, ku so juna kafin ku yi aure. To wannan soyayyan idan ta ɗore a zamantakewan aure, to nan ne auren yake daɗi, kuma ake samun kwanciyar hankali, kuma ya zama babu rikici a cikinsa. Saboda so yana hana ganin laifi. In kana son mutum, ɗan ƙaramin abu da zai ma na laifi ba za ka gani ba, saboda ka gamsu da shi. Sun ce wa ainu riba an kulle aibin kalilatun kama anna aina suqdi tubdil masawiya. In ka gamsu da mutum, to ba za ka ga laifinsa ba. In kuma kana fushi da shi, ɗan kaɗan in yayi za ka kururuta shi ka ce laifi ne. To a zamantakewa na mata da miji, idan akwai soyayya, to abubuwa da yawa za ka ga matsala ne, amma su wasu ɗauke shi matsala ba, suna ci gaba da rayuwansu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. To haka nan tausayawa, duk wanda baka tausaya masa ba, to ba za ka ji daɗin mu'amala da shi ba, domin yana ɗaukan ka azzalumi ne. Kuma shi tausayi siffa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, shine Ar-Rahman. Shi yasa zuwa hadisi: takhallaqu bi akhlaqir Rahman, ku yi ɗabi'a irin na mai rahama, wato ku zama masu tausayi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya na ƙasa, na sama ya ji tausayin ku. Inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ar-ruhama. Allah yana tausayin masu tausayi ne. Laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Wanda baya tausaya na ƙasa da shi, baya girmama na sama da shi, manzo Allah sallallahu ya ce baya tare da mu. To Allah ya kawo tausayi domin shi kansa miji yana buƙatan a tausaya, matarsa ta tausaya masa, ballantana kuma ita mace wanda take da rauni a ƙarƙashinsa. Hankalinsu ba iri ɗaya ba ne, tana da rauni na hankali, tana da rauni na halitta. Idan ka ce ba za ka ji tausayinta ba, to daga nan ka samu matsala, ba za ka iya zama da ita ba. Shine ma'anar rifqan bil qawarir, kai a hankali da tangaran. Mace kaman tangaran ne, kar ka sake ya fashe, haka za ka yi. Sannan kuma wani lokacin duk da soyayya shi yake kawo ta, yanzu na fara, kai ka tsokano ai, ni na zo sauraro, ka zo ka sa ni a cikin karatu, ka ce minti 2. Duk da cewa soyayya ne yake sa a yi aure, kuma shi yake haɗa shi, kuma shi ne jin daɗin auren, amma wani lokacin yau da gobe soyayyan tana ƙarewa. In ba ta ƙarewa ma za ta ragu sosai. To shine hikimar da Allah ta'ala ya sa sai ya haɗa da tausayawa. Ma'ana in soyayyan ta ƙare, to tausayawan ya zama yana nan, za ku ci gaba da zama, ba za ka sallame ta ba. Wani ya zo wajen Sayyidina Umar ya ce masa, wallahi ba na son matana, dan sake ta. Sai ya ce, illan tuhibbaha farhama. To in ba ka son ta, ka ji tausayin ta mana. Ai Allah ta'ala ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Soyayyan ne ta ƙare.
Soyayyan ta ƙare, to ka tausaya mata mana, ina za ta shiga? Ƙarfinta ya ƙare, ƙuruciyanta ya ƙare a ƙarƙashin ka, ga 'ya'ya nan, ina za ta tafi ta bar yaran nan? Wa zai riƙe maka yaran? Ka ji tausayin ta man, ka ji tausayin 'ya'yanta. To kaga shine hikiman haɗawa. To sai amsar tambayar da Dr. Umar Dokaji ya mini, kuma yana ƙoƙarin ya tsaida ni. Me yake ƙara wannan soyayya? Me yake ƙara tausaya? Abubuwan da suke ƙara soyayya suna da yawa, suna da yawa, duk hadisai sun kawo. Kuma a dunkule, in za ka bi dukkan abin da shari'a ta ce ka yi na mu'amalanka da iyalinka, to wannan soyayyan tana ƙaruwa, tausayawa ma na ƙaruwa. Amma in ka kauce hanya, to za ta dinga raguwa, za ta dinga raguwa har ta ƙare. Farko, aure amana ne. Idan ka riƙe amana, to za ka samu soyayyar matarka. Kamar yadda Prof ya jawo mana ɗazu, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. To ya zo a wata riwayan wa amanatahu. Idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In wanda kuka yadda da addininsa da amanansa ya zo zai auri yarku, ku aura masa. In ko ba haka kuka yi ba, to za a samu barna a bayan ƙasa da fitina. So da haka yi dole ne wanda za ka ba ya zama mai amana, wanda bai zai ci amanan ka ba. Domin idan an baka mata, mutum in ya baka mata, ya baka mafi tsadan abun da yake mallaka a duniya, abun da komin ko mutum triliyan yake nawa yake da shi, bai iya zuwa ya saya a kasuwa ba, ya dinga jin cewa wannan ɗansa ne. To sai wani ya ɗauka ya baka, to ya baka amana ne, kuma ya maka alherin da babu sama da shi.
Sannan in duk duniya an ce kai mutumin banza ne, shi ya yadda kai mutumin kirki ne, mai amana ne, a baka 'yarsa.
Jayyid. Jayyid.
To ka riƙe wannan amanan, ittaqullaha, ittaqullaha fi nisa'i fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalmatillah. Ku ji tsoron Allah dangane da iyalanku, domin kun riƙe su, sun kun karɓe su da amanar Allah iyayen suka baku. Ku riƙe amana, kun halatta farjin su da kalmar Allah. Amanan shine ka ba ta haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora maka akan ya ɗora maka akan akanka nata. Duk haƙoƙa gaba ɗaya wanda ƙila an yi bayanin su a can baya, idan baka bata ba ka zama azzalumi kuma ka ci amana. Lokacin da aka zo baka ana ga zaka iya riƙewa ne, zaka tausaya, zaka ba da haƙƙi, sai aka baka. Idan baka yi ba to ka ci amana. To daga nan kuma ita tana ganin ka kai azzalumi ne. In kuma ita ne bata riƙe amanan ba, tana zuwa tana faɗan sirrukanka, tana ɓata ka a cikin al'umma ko cikin mata, to ita ma ta ci amananka. Duk ran da ka samu wannan labarin, to kuma soyayya za ta dinga rushewa. Amma idan aka riƙe amana, to an samu babban tushe. Sannan akwai kyautatawa. Idan kana kyautatawa iyalinka ko tana kyautata maka, to kullum kuna ƙara son juna ne. Ai manzo Allah sama ya ce tahadu tahabbu, ku dinga kyauta za ku so juna. To duk mutumin da kake kyautata masa, to kana mallakan zuciyansa. Banda abubuwa na wajibi da kake wa iyalanka, ka dinga kyautata musu, ka dinga musu kyauta wanda ba zato ba tamani. Abinda ba ta tamani za ka yi mata na alheri, sai ka zo ka mata, za ta ji tana son ka. Ita kuma za ta dage wajen maka hidima da abin da ya dace ta dinga maka a gida, sai a ji soyayyan tana karuwa. Kuma duk wanda kake kyautata masa, to ka saye shi ne ka biya. Shi yasa za ka ji sai ka ji wannan matan a ce ta mallaki mijinta ko mijinta ya mallake ta. Kyautatawa ne, ba wani abu ba. Ahsin ila nasi tastabid qulubahum wa rubbama sta'bada al-insana insanu. Ka kyautata mutane sai ka mallaki zuciyansu. Da yawa mutum yakan mai da wani kamar bawansa saboda kyautatawa. To kuma idan kana kyautatawa din, ‘yan matsalolinka duk wannan isani naka zai bunne su, ba za ta dinga ganin su ba. Sun ce wa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'al mahasinuhu bi alfi shafi'i. Idan masoyinka wanda kake so ya maka laifi ɗaya, to abubuwan kyautatawan da ya maka guda 1000 sai su zo su ceci wannan laifin. To a riƙe wannan. Sannan akwai sakin fiska da murmushi, yana ƙara me? Yana ƙara soyayya. Duk mutum da kake ɗaure masa fiska, to yana ganin kawai ba ka son sa ne, ko kai mugu ne. To haka nan tsakaninka da iyalanka ya zama akwai raha, akwai dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi in ya shiga gidansa yana dariya, yana wasa da iyalansa. Aisha radiyallahu anha ya shekara 9, yana shekara 50, amma yana wasa da ita. Aisha, me wannan? Ta jejjera ya tsana ko menene wannan? Ai wayannan ta ce haula'i banati, wannan yan mata na, ƴaƴana ne mata. A tsakiya akwai doki da ta yi mai fuka-fukai. Ya ce na tsakiyan nan fa ta ce doki, wannan gefe gefen fa ta ce fuffuke ne. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai doki mai fuka-fukai? Sai ta ce baka ji labarin Annabi Suleiman yana da dawakai masu fuka-fukai ba? Manzo sallallahu sai dariya kawai sai juya ta. Kaga raha ne. To ka duba matsayin manzo Allah sallallahu alaihi, ka duba shekarun Aisha. To in za a yi wannan, ina ana tafiya ana sakin fiska ana raha, wannan soyayyan kullun za ta zama kamar sabuwa ce, karuwa take yi. Saboda haka dole a kula da irin wannan abubuwa da yawa.
Na ƙarshe.
To tunda na ƙarshe ne, babban abun da ke dawwamar da soyayya shine ba da haƙƙin aure, wato saduwa a wajen aure. Saduwa a wajen aure yana sa mace ta manta da duk wani matsalolinka, kuma zai sa ta yi maka hidiman da baka sa ta ba. Za ta dinga sake maka fiska, ka rasa me mata daɗi a wannan ranan, kuma kai ma dole za ka dinga sake fiska saboda ka samu gamsuwa. Amma duk mutumin da yake ƙauracewa iyalinsa, to suna jin haushin juna. In ta kalle shi ran ta ɓaci, shi ma in ya kalle ta ransa ya ɓaci, sai zai zama suna cikin wato rikici, ba su san ma me ma ya haddasa rikicin ba. To wannan abun shi ne ya haddasa rikicin. Amma ana samun saduwa, to ko shakka babu abubuwa da yawa, wanda kuma shine tushen auren, abubuwa da yawa ana binne su. Idan baka da lafiya, ka je ka nemi magani. In ba ta da lafiya, ta nemi magani. Ka yi 'yan dabaru dabarunka yadda za ka iya gamsar da iyalinka Wallahi fushi, yawan fushi da no da ɓacin rai da iba zan yi ba waye, to ba za ka samu irin wa'annan abubuwan ba. Wannan shine abin da za a riƙe, kuma soyayyar nan in ta dawwama, wallahi zamantakewa zai yi aure insha Allah. Assalamu alaikum.
Sheikh Abubakar Muktar, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wallahi ba dan time din mun ɗauko shi da al'adar mu samu ta'alikat, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa ba, da mun bar Sheikh Abubakar Muktar ya ƙarasa duka waɗannan fawaid ɗin. Amma kun ga kowa ya ɗauko, ina tsaye da shi saboda a taɓa, a taɓa, a taɓan yafi saƙon yana fitowa sosai. Sheikh Abubakar Muktar, Allah ya saka da alkhairi. Zan yi ɗan ƙarin abu kaɗan, amma bari in faro da na ƙasa, na ƙarshen nan da kai. Wallahi duk waɗanda suke shari'an aure, duk wanda ake kawo musu shari'a na ma'aurata, galibi tsana wallahi da za ga mace ta yi wa namiji, galibi na rantse muku da girman Allah, abin da malam ɗin ya faɗa ne, baya gamsar da ita. Haka idan miji yana da mata fiye da biyu, fiye da ɗaya kai, don ga wata ana ta rigima da ita, ana ta rigima, an kasa ganewa, ta ce ina kyautata masa, ina kaza, ina kaza. In ka bi a hankali sai ka samu one of the vital points ɗin akwai matsala, baya gamsuwa da ita. Wallahi Allahul musta'an. Ko wani labari ne bana so na kawo shi. Shi yasa Imamul Qurtubi ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, ya ce yayi ta kawo misalai, ya kawo 'yan misalai na sahabbai wajen gamsar da iyalai. Sai yake cewa wallahi ko da ka je ka samu 'yan gargajiyanku ne su nemi a magani na gargajiya da zai saka maka ƙarfin mazakuta, iyalinka ka gamsar da ita, ka je ka nema. Kuma wannan babin ba a tattauna shi a masallaci, kuma akwai masu problem da yawa. Dan uwa ya zo shi, ba zan faɗi sunansa ba, nan garin ne, ya zo yi wannan program ɗin, sai ya taɓo matsalan gamsar da iyalai, ya faɗi irin matsalan rabuwan aure da ake samu da tsana. Kuma abin da ya sa wannan bayanin, wani ne ya aiko masa tambaya, ya ta faɗa. Daga ƙarshe sai ya ce to wannan da ya aiko min tambayan nan, tun da bai ji kunya ba ya aiko a masallaci ya ce yana da wannan matsalar, don Allah in an gama ta'alim ya same ni a waje. Malam da ya fita sai ya samu wajen mutum 30 a waje. Kaga muna jin kunya, muna kunya. Ya za a yi tambaya ɗaya? Sai yake cewa ni fa mutum ɗaya na iya mun ya aiko min tambayan nan, kuma shi na ce ya saman. Ko bai saba haka ba? Kuma gashi nan muna da wanzamai, muna da maharba, muna da bayin Allah na gari wanda ba shi da side effect. Za ka nema, ka nema wa kanka lafiya, ka zauna da matarka lafiya. Shi sa wani aka ce matarsa kullum rigima, kullum bala'i, ya daka ta ta koma gida. Amma kafin an kara za ta ce ta bata, za ta koma gidanta. Me ya faru? Saboda suna zaune lafiya. Ku ne kuke gaba sa zaune lafiya. Abu na biyu, malam Allah ya saka da alkhairi. Malam ya kawo magana wanda ya kawo baiti, wanda kake son sa baya maka laifi. To gaskiya a nan ma ni ina son fito mana da wani shawari. Akwai bawan Allah da ya auri mace, mutumin iya kirki, na san yana da kirki fiye da duk yadda ake tsammani, amma wallahi matar nan ba ai wata uku bai sako ta, ya sake ta. Wani ya zo zai aure ta, sai aka zo ana neman shawari guri na. Sai na ce to wane mutumin kirki ne, bawan Allah ya rabu da ita, amma ni ka bari ba za mu biya al'ada ba, zan je na tambaye shi. Cikin tambayan da na masa, amsan da ya bayar, ya ce wallahi malam, wannan matar ni a niƙabi na ganta kawai, an ce min ita baiwar Allah ne, akwai kaza, tana da kaza, tana da kaza, kai ta faɗin addininta da abubuwanta. Wannan abun yasa kawai na aure ta. Babu maganan ka kalle ta ka ga ta maka, ta gamsu ka, irin sifan kake nema, irin kalan kake nema. Musamman duniyar mu ta yau ta fitintunun mata da shiga marar kyau.
To in baka je ka auri irin kala da sifa da irin abin da zai ɗauka maka hankali ba, to za a zo ba za ka mata adalci ba. Amma in har kana son ta da irin abin da ka gani ka ƙauna ka auro, to ƙananan matsaloli ba za su ke faruwa ba. Shi yasa har Bahaushe yake kirari, amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida, saboda me? Ita yanzu ake ɗoki ana son ta ne. Soyayya tana sa a manta. To a nan gurin abin da nake so na faɗa, kar ka ga mata kana so wani ya so ta, ka zo ka yi ta zigawa, wane lalle ka aure ta, lalle ta yi maka. A'a, ina bambance abu guda biyu, kuma mutane ba sa bambancewa. Ba a bambance tsakanin ka nema min mata da ka zaɓa min mata. Wani abu ne guda biyu. Ka nema min mata da ka zaɓa min mata. In na ce ka zaɓa min mata, to shi wanda ka sa ya zaɓa maka sai ya duba wanda ta burge shi, sai ya ce ga mata. Da ni kuma cewa ne ka nema min wacce ta burge ni. Shi yasa wanda za su zo neman aure a wajen wasu, kai har wajen mu in an zo neman aure, in muka nuna wa mutum ga wacce muke ga ta yi, sai mu ce in bata maka ba kar ka yadda ka bari mu haɗa auren nan. Kar ka kuskura mutum bata masa ba, kai ta ziga shi ya ce ni fa bata min ba, ka ce a'a ai kaza, ai wannan in ka aure ta, ha kai ka aure ta mana. Shi ne yake so, ka bar shi har ya samu abin da yake so. Kuma aure ba a gaggawa, saboda ai wannan soyayyan ta zama sustainable soyayya. Lokacin da ta gushe, mu dawo ta malam, a dawo rahama da tausayi. Yasa za ga mutum tsofai tsofai da shi da matarsa da sanda, amma ga yana tattalinta, yana tattalinta, saboda me? Ba soyayya kan kasan wallahi babu. Sai me? Sai tausayi. Shek Allah ya saka maka da alkhairi. Shek Abdul Muttalib, duka duka abin da ya rage mana shine minti 16 a ko biyu ku raba su. Minti takwas takwas.
A'a, ka ba shi 12, ka ban huɗu.
Ga su nan haka ake ta tafiya. Malam ya mana maganganu tun daga kan shi dan uwa Dr. Aminu Ismail Sagagi zuwa dan uwa Sheikh Abubakar Mukhtar, duk sun yi mana bayanai. Abinda zan dora akan maganar ƙarshen nan ta gamsar da iyali. Gaskiya mu da muke program ko kake program a talabijin ko a rediyo ko kake karantarwa, galibin matsalolin mata akan maza bai wuce abubuwa guda uku. Abu na farko shine harkar gamsarwa. Duk abin da ka bata na abinci, na gida mai kyau, na mota mai kyau, in baka gamsar da ita akwai matsala. Na biyu, matsalar su ta biyu shine rashin kula da haƙƙin yanda malam ɗin nan ya faɗa, ta yi hira da kai ma ka yi hira da ita, ka mata dariya ta maka dariya. Wani ba da minti 10 da zai iya zama ya hira da iyalinsa. Kawai umarni ne da hani. Kin dafa, baki dafa ba, kin kawo, baki kawo ba, sun je makaranta yara, ba su je ba, kin yi kaza, shikenan. Amma a zo a ɗauki wani unwani na duniya a zauna a ɗan tattauna, ka ji ma views ɗinta ya take fahimta current affairs na duniya ya take ganewa, ka ɗauko mustawarta ma a matsayin wayewa na duniya, ka kawo ta ma yadda za ku iya hirar, kai baka iya ba, sai ka zamanto tsakanin miji da mata kamar sama da ƙasa ne. Duk abin da ta faɗa sai ka ji wauta ne, kuma kai ka wautar da ita, baka koya mata komai ba, bata san komai ba. Alal aƙalli ka fara koya mata jimin labarai na ƙarfe 9 ko na kaza, zan zo in tambaye ki me aka yi dan in san me ake ci. Ka zo ka ce kai ban samu dama ba, na je meeting ko wa'azi, me ahammul ashiya ko al-akhbar din da aka faɗa, ta baka bayani, ka fara daga mustawarta kuma kuna tattaunawa. Amma da yawa daga cikin mu ba ma wannan, ba ma samun dama mai hira da mijinsu. Shi yasa in ta zo ta ga mace ta zo unguwa, ta zo gidan wani da ake hira, sai ta yi ta santin mijin wani, ta rinka ganin haka kuke hira, haka kuke zama, ji har tsokanar ki yake. Ta rinka ganin wani gol ne mijin wata, ita ma mijin shiga shi nan. Wannan matsala ce. Da kuma rishin ba da haƙƙi na ci da ciyarwa, tsurku da mako, kamar kai ka ce abin da yake bayarwa ɗin nan ba aikin lada yake ba. Wai kau, wai abincin nan da kake ciyarwa wai ba daidai yake da sallar da kake ba? Duk fa Allah ne ya ce ka yi, duk ibada ne. Sai na fula a masallaci, amma baka iya bata abincin da ya dace.
Kai baka da aulawiyat ma, baka san me yafi ba. Wallahi da ka zo nan masallaci ka mana nafila 11, wallahi gara ka bata tuwon shinkafa mai kyau. Kai sai sallah, sai azumin nafila, amma ka bar haƙƙi, kana nafila ka bar right. Ciyar da ita fa ka sani ba fa wani privilege ba ne ba, ba ihsani ba ne, right ne, hukuk ne, kamar yadda malam ya faɗa, haƙƙi ne. In ma baka bata a nan duniya ba, wallahi sai ka bata a lahira. Domin haka ya ce liyunfik zu sa'atin min sa'at wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Allah kuma ya san me gare ka. Wani in zai shigo gida, kuɗinsa ma sai ya ɓoye a mota. Kullum da 200nsa ko 500nsa, kin ganta mu raba. Amma ya bar kuɗinsa a boot ɗin babur, ya bar kuɗinsa a boot ɗin mota, ya bar kuɗinsa a akawun. Allah, wallahi Allah ya san kuɗin da ka bari a kasuwa, ya san kuɗin da ka bari a mota, ya san kuɗin da ka bari a akawun, ya san abinka. Wallahi akwai 'yar uwata da mijinta take zama da mijinta, kullum sai mun taimaka mata. Kullum dan fansho ne, ba a bada fansho ba, ba a yi menene ba. Ran nan ta bugo mun waya tana kuka. Na ce menene? Ta ce wallahi wayarsa ta amsa kawai ta ji alert ɗinsa, miliyan 3 da wani abinsa sun shigo tun wata 2, amma duk abinci sai ya ce bai da ko sisi, ta fita ta yo bashi, ana tubinta bashi su ci abinci shi da ita. Kullum taimaka min da addu'a, fansho ya kusan fitowa, ki ci gaba da. Tuni fansho ya fito, gratuity ya fito, gabaki ɗaya gratuitinsa da fanshansa duk an fara. Kin san mun yi ritaya ba, fanshan bai fara zuwa ba, ana can ana ijra'at, ana process ne. Amma dai ta baiwa Allah ta tashi da daddare ƙarfe 1 dare tana addu'a gratuity ya fito, gratuity ya riga ya fito. Wannan wani irin ha'inci ne? Akwai ha'incin da ya fi wannan, jama'a? Wai me muke tunani ne? Kana tunani wai alaƙarka tsakaninka da iyalinka babu Allah a ciki? Wai kana tunanin Allah da mala'iku ba su monitoring ɗinka, ba sa ganin me kake? Wai baka tunanin za ka girbi abin da ka shuka? In wannan bai zo tunaninka ba, to wallahi wani lahira zai je haƙƙin matarsa ma ya hana shi shiga aljanna. Menene wannan? Ashe waɗannan abubuwan guda uku ya kamata mu gyara su. Ɓangaren zamantakewa ta iyali, to namiji ne ga kanan malam kamar doya, baya motsi. Tun da kake training ɗin nan ma baka yi, baka tafiyar ƙasa, baka zuwa ka yi training, baka motsa jiki, duk gabaki ɗaya baka da grease, duk grease ɗinka ya narke a cikin jikinka, baka komai. Kawai sai dai ka hau mota, ka hau babur, ka zo ka sha Maggi, ka ci siga, ka duk ka ci maiƙo, ka zama gabaki ɗaya ka yi mutuwar kwando, ka mutu daga ƙasa. Yanda kwando yake mutuwa, ka fara mutuwa daga ƙasa. Mai amfaninka kai malam? Yanzu duk wannan magungunan da yake faɗa, yanzu ka ɗaukawar kanka kullum ta Allah za ka yi tafiya kilomita 3, ka je ka dawo, ka ga yadda iyalinka za su ga canji. Na ga mutumin da muke zuwa training kullum da shi, kullum sai ya zo yake ba mu labari, ya ce ai da kuka sa ni na rinka zuwa training ɗin nan, muna bal mu yi gudu da ku, da ina farawa iyalaina na fara suna min dariya, yanzu kai bal za ka je, ka girma, yanzu training za ka? Ya ce ai suwana suwana abokaina duk suna can. Ya zo muke training da shi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. In ya dawo ya ce wallahi turo ni akai. Ina zuwa gidana suka harhaɗo min takalmina da kayan bal ɗina, sun wanke safar, sun wanke komai, suka ce fita training, saboda sun ga canji. Sai ka je ka yi gudu. To don haka ashe ya kamata alal akalli ka yi training, ka motsa jikinka, jininka ya gudana. Kuma wannan matsalar babba ce fa jama'a. Wani daga cikin salafa, babban malami ne, a Ka'aba yana zagaye Ka'aba, aka ji shi yana addu'a. Wani ɗalibinsa ya hakaito, ya ta mamaki abinda malamin yake cewa: "Allahumma qawwi zakari li maslahati ahli." Ya Allah, ka ƙarfafa gabana saboda maslaha iyalina. Haka yake faɗa Allah. A Ka'aba yake addu'a, babban salaf ne. Ka ɗauki abin wasa ne? Ka zauna da mace ta yi ta kuka cikin dare, ka biya bukatunka minti 1, minti 2, malam kamar ɗan agwagwa. Ka zauna, ka zo kawai ka zo, ita kuma ta yi ta juyi, Wallahi wata matar sai ta kai asuba tana kuka saboda ita bata gamsu ba. Mu daina cutar da 'ya'yan mutane, mu ba su haƙƙinsu, mu kula da waɗannan matsalolin. In muka kula sai ka ga gidan aurenmu ya yi saiti. Amma har a rinka kallon waɗanda ba musulmi ba, aurensu yana ba musulmi sha'awa, saboda ta ga miji ɗan shekara 50, matarsa sun yi shekara 20, amma har yanzu yana kawo mata fulawa yana "I love you." Kai tun da kake baka taɓa cewa ina son ki ba. Kai mu saboda wani irin girman kai da jabbaranci da jiji da kai, ke yi laifi ma ya zo ya ce ya haƙuri ba ta isa ba, sai dai ya yi laifi sai ya zo ya ci kunu gida ko mai sha, sai ya yi ta faɗa shi za a ba haƙuri. Ka duba zalunci, shi ne mai laifi kuma shi yake jira a bashi haƙuri. Wai kai saboda wai namiji ne kai. Mu ɗauki abu mai sauƙi. Duk wannan abin da muke faɗa daga ƙarshe practical za mu ɗauka. Magana ta ta ƙarshe practical. Dukkan mu ɗin nan kowa ya kalli zamansa da iyalinsa. Ni wallahi da nake wannan magana har na tunano, to kai ma tunano da matarka da matanka waya kuke zaune. Shin wannan abubuwan da muke faɗa kana shiga ciki, ko kai ma khatamallahu ala qalbik, Allah ya rufe zuciyarka baka jin wa'azi, duk abin da aka yi ka tashi ka manta, ko kai ma kai kwandam ne baka jin wa'azi? In ko zuciyarka rayayya ce ba matacciya ba, wannan bayanan da malamai suka yi yanzu ka fara tunano, in na koma gida matata za ta gani wani abu na musamman na je wa'azi. Domin Allah haka ya ce fa zakkir fa inna dhikra. To in ba mumini ba ne kai ba yayin da za mu yi da kai. To ai mumini take amfana, kai kuma ba mumini ba ne ba, to ya za mu yi da kai? Da haka ko ka fita nan in ka je ɗora za ka yi da jabbarancinka da zaluncinka, haka za ka ci gaba, haka ganka a wuta in ba kai sa'a ba. Malam wani yake ba mu wata labari, wani malami, ban san inda na karanta ba, na manta ko ne ya bani labari, wani ana zamantakewar aure, aka zo darasin hikimar aure, ma'anonin aure da komai da komai. Sai ce to mu 10 ɗinnan da muke karatu, kowa yawa matarsa text message, abinda zai rubuta "I love you", ina son ki, ina ƙaunar ki, masoyiyata, ya aika. Mu zauna zuwa minti 10 mu je reply. A nan za mu gane abinda muke karanta ya shiga. Duk gabaki ɗaya kowa a cikin ɗaliban suka aika test ɗin. Aka zauna birin test ya fito, kawo naka, sai ce wata kawai abinda ta rubuta ta ce munafikin Allah, wato ka yi niyyar aikawa ba zawararka yanzu ka aiko min, Allah ya kama ka. Wata firin ya shiga test ɗin aka ɗauko ya ce na ce ka daina shan ƙwaya, na ce ka daina shan ƙwaya, amma har yanzu wai ka dawo shan wiwi ɗin ne kuwa wane? Saboda bai yi. Wani kuma birin, wallahi maganganunka za ka ƙare sai ka biya ni kuɗi na, kana dawowa bashin da nake bi na sai ka biya ni. Wato aka yi ta samun test ɗin da duk ba su yarda ma ba yana iya yin wannan test ɗin. To na wata irin jama'a ce. Allah ya kiyashe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ina ga za mu miƙa abun magana zuwa ga shi Malam Umar Shehu Zaria, wanda da shi za mu cika tadu da cewa zan bayar ko da minti 2 ne a nan gurin a ɗan yi ɗauraya, amma akwai abin da watakil ba wanda zai ƙara bayani akai, amma nake so na ɗan faɗa, la'alla ba wanda zai magana akai, shine magana exercise ɗin nan. Muna da likitoci a nan gurin. Mafificin magani likitoci suna faɗa shine exercise. Kuma ba kai kaɗai ɗin ba, har matar, har mata a cikin gida. Wallahi akwai waɗanda cututtuka sun yi wa a rubuta magani a sha, a rubuta magani a sha, amma abu mafi sauƙi da aka dawo aka nemi cuta aka rasa shine an ɗau hanyar exercise. Mata, akwai a cikin garin Madina jami'a, hanyar jami'a inda za mu fito daga jami'a ga Sheikh Abubakar Muktar, asalin inda da muke biyowa ta baya, yanzu ba nan ake bi ba. Akwai wata hanya da ake ce mata Tariqul Hawamil. Mutane ne suka sa wa hanyar suna, ba gwamnati ba. Me yasa aka sa mata wannan sunan? Shine za ga mutum ya zo da matarsa, kawai ga suna ta tafiya, Da in mun zama mutum, wai me yasa mu ga mata ne, mata da miji ga suna tafiya su dawo? Sai a ce mata ne da suka ɗau ciki, lokacin exercise yayi, mutum ya fito da matarsa ya taya ta exercise su yi tare. Yanzu mu asibiti ma ba ma raka matanmu, babu ruwanka wajen kowane likita ta je ya duba ta yi duk abin da zai mata, saboda dayyusanci ba mu damu da lafiyar jikinmu ba. Kuma wallahi tallahi exercise ɗin nan babban magani ne a abin da zai kusantar da kai iyalinka ku zauna lafiya. Dokta dai gashi ya ba da misali, tun da ba a so wannan mutumin ya je exercise, da suka gane fa'idan exercise da canji da suka gani, sai zama su suke wanke takalmi da gyara takalmi. Saboda haka wannan wajibi ne akan kowa in yana so lafiyarsa ta zauna kalau. Annabi sallallahu da ya shigo garin Makka, dawafi da aka fara guda uku, wanda har yau ya zama mana sunna, dawafi ukun farko, dawaful qudum, me ake yi? Ana yin sassarfan nan guda uku. Wallahi ba za ka gane hikiman haka ba, kasancewa wani babban sako ake nuna maka cewa musulmi ba rago ba ne, kuma ana so ke motsa jiki. Wallahi sai in ka isa Makka cikin gajiya, kuma ba wanda ke iso a cikin Makka a cikin hutu. So za ka shigo da ihrami a jikinka ne, ko hotel ka tafi ba za ka iya zaman lafiya ba, kana Allah Allah ka samu ka gama, saboda zaman baka saba zama da wannan farin abun ba. To ka zo a gaje kuma ka tafi a ce ka yi faffoci guda uku. Sannan ka je bainar Safa wal Marwa, tsakanin akhdarain ɗin nan, ana so shi ma kake gudu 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 gudu, saboda kai ba abu nan. Aka ce ka cire dantse. Malamai suka ce hikiman cire dantse dan Annabi ya nuna wa 'yan Makka cewa fa ba ramewa suka yi ba, suna nan da damatsunsu da ƙarfin jikinsu. Sai ka fitar da nan ka yi al'ittiba. Amma ba ma exercise. Wallahi Malam Abdul Muttalib ya fito da abubuwan da wasu misalan da zai baka kamar dariya, amma dan ya fito maka da matsalar babba ce, ya ce maka fiffi kamar ɗan agwagwa. Wannan dole ka zama very careful akan iyalanka. Kuma yadda ya faɗa, wallahi masu karantarwa da masu shari'a na aure, a kawo maka aure ana rigima tsakanin mata da miji, duk za a gane wannan matsalar ce, kuma akwai hanya, kuma akwai mafita. Tafiyan kafa fa kadai, ba a ce sai kai gudu ba, tafiyan kafa minimum of 30 minutes suke faɗa ko sau shida. Na Dr. Lawan ne kam sau shida a sati, sau biyar a sati ko yawa sau uku, sau uku a sati, minimum of 30 minutes thrice a week. Kar ka gaza minti 30 ɗin nan kana tafiyan kafa sau uku a sati. In har rayuwarka ta kare kana samun wannan, wallahi za ka ga abun mamaki. So muna roƙo don Allah, masallatanmu mu ne Allah ya ba mu komai. Yanzu Kiristoci akwai ranar za su ce kowa ya zo coci da matarsa, ka zo da matarka ka zauna tare da ita, a yi wasu games, a ɗan yi wasu abubuwa na raha na ɗauke kewa don matan ta ke sha'awan yau ta zo gurin ibada. Mu matanmu babu irin wannan, babu taron za mu ɗauke musu kewa, ba ma haɗuwa. Kuma akwai games games wanda shari'a ta yadda da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tara matansa ya ba su labari, hadisu khurafa wa ma hadisu khurafa, da ce hadisin akwai maganganu a kai, hadisun jassasa shi ma duk ce akwai maganganu a kansa. Amma manzon Allah ya karanta ya labarta wa matansa, ɗauke musu kewa. Ina namu? Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Likitoci kenan yanzu ƙalubale, muna buƙatar masallaci ya sayar da series na lekcoci mahangar musulunci kan lafiya, ya ake tattalin lafiya, ya ake cire ciwon hawan jini ba tare da shan magani ba, suga ya ake magance ta ba da sharin magani ba. A mahanga ta muna da likitocin musulmai su mana irshadi a kai. Muna da mata gani ake shirya wa mata lectures, wannan mata gani din ta zo take ba su irshadat, take ba su shawarwari na lafiya. Yadda aka faɗi na maza ɗin nan, mazan akwai waɗanda suke cuta, to akwai matan da kuma su ma kwata kwata haka ake shan wahala da su. Wallahi wani zai ce maka wallahi wata 3 baya ma sha'awanta, saboda kwata kwata shirme ce ita, ba ta ƙaunansa, in ba shi ya neme ta ba, ba ruwanta. Kaga su tana da matsala kenan, tana nema a nema mata magani. Ba za ta iya zuwa ta gaya wa ƙawayenta ba, ba za ta iya zuwa, amma ana haɗa su suna tattaunawa, suna samun mata da ke tattauna, tana tambayan su, tana gaya musu matsalolinsu, da kansu za je su nemi magani a samu mafita a irin waɗannan matsalolin da ake ciki. Wallahi akwai abubuwa da yawa akan mu musulmai. Sheikh Umar Zaria, kana da minti 6.
Minti 4 Sheikh. Ina ga duk kusan abin da dai kamata ya fito fili malamanmu sun riga sun fitar mana da shi. Sai dai batun cewa an bani mintuna to ba zan ƙi ba. Amma a taƙaice Yana daga cikin fa'idoji da ya kamata a duk cikin bayanan waɗannan malaman namu jigajigai suka yi, kalmomi masu tsada, shine mu fahimci cewa duk musulmi ƙarshen abin da yake nema shine aljanna. Kuma wanda Allah ya fara halitta don ya rayu a doron ƙasa shine Annabi Adam alaihi salam. Allah subhanahu wata'ala duk da ni'imar da ke aljanna bai cika masa ita tabba sai da ya halitta masa na Hauwa. To wannan shine end of discussion. Ƙarshen magana kenan. In har za a ce gashi annabi ne kuma aljanna yake, amma ka sama masa mace, ta nuna al'amarin ba ƙarami ba ne. Kuma rayuwar ba ta samun kamala sai dan an samu mace ta gari ɗin mai tarbiyya kuma mai biyan buƙata a ruhi da gangan jiki, kamar yadda duk bayanai suka nuna haka. Sannan daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala kansa ya nuna cewa natsuwa ko an yi in ba aure ba ta samuwa. Har ya nuna kazman mara auren ma wani abokin mahaukaci ne shi. Dan ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce litaskunu ilaiha. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam da rahama. Muna zaune a gadon kaya ya wannan tafsirin, sai wai ce to da aka ce samu natsuwa, mara natsuwa mai sunansa kenan?
Yawwa.
Abokin mahaukaci, in ji malam. Allah ji kansa da rahama. To kaga Allah ɗaukin sarki kuma sai ƙara ɗaura maganan soyayya ko bayan auren, ya ce waje ala bainakum mawaddatan. Mawadda kaga soyayya da take ɗauke da tausayi da jin kai a dukkanin ma'aurata ɗin guda biyu. To kaga wannan ke nuna duk hanyar da za a bi ta shari'a a samar da waɗannan abu ne mai kyau. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara koyar da waɗannan abubuwa ta fuskan tarihi da mu'amalarsa da iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da matansa suke nema ya faɗi shine mafi alkhairi ga iyalansa. Tare da haka yana annabi manzo yakan zage su zuba tsere da Nana Aisha. To kai sau nawa kai tsere da matarka? La'alla kuma sai dai kai ka ba kanka amsa tunda ba mu san gidanka ba.
Haka ne.
To amma dai ya nuna ka san duk tsoron Allah ka ba za ka kai annabin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce mafi alkhairi a cikin al'ummarsa shine wanda ya fi kyauta ma matansa, ya bagi ƙirji ya ce kuma ni na fi kowa kyautatawa. Kuma Allah ta'ala sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kaga shi wannan abun koyi ne mai kyau ƙwarai da gaske. A ƙarshe abin da ni zan rufe da shi, na baka sauran lokuta ya shek.
Jazakallahu khair.
Wato Allah subhanahu wata'ala domin sa shauƙi da ni'ima ga muminai, duk sanda ya musu magana aljanna sai haɗa da mata wa hurun ain. Bayan ya faɗi akwai su, sai kuma yi abin da zai zaburar da sha'awarsu da ƙaunansu, ya ce ka amsalin lu'lu'il maknun. To ashe ka ga mace tabbas abin so ce, abin girmamawa ce, duk abin da zai ɗaiɗaita al'amarinta abin kula ne ƙwarai da gaske. Maganan ƙorafi da Malam Abdulmutallib ya yi abu ne wanda mazaje ƙwarai da gaske ya kamata sani ibada ne ɗawainiyarsu. Kuma tabbas abin da yake yau da gobe ne yana da wahala ko shakka babu. Amma ko wani abu da bai kamata ya rinka fita daga kwakwalenmu ba. Duk wanda za a ce wani ya ci arziki a ƙasansa, to wannan babban mutum ne, sai dai shi ya wulaƙanta kansa.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ɗaya ya ɗauki huɗu, ka kalli ratio ɗin. Ɗaya ya ɗauki huɗu, to ai ya nuna cewa an girmama ɗayan nan. Sannan na biyu, su ma su zama masu godiya, su zama masu haƙuri, su zama masu biyan biki kamar yadda suke so su yi ma a yi musu. Idan matsalar ta gefen su ne, sai su ba da gudunmuwa. Kuma Malam Dr. Dokaji wata magana wanda cuta ce da ta yawa al'umman nan shine rashin sirrin mata, musamman zuwan social media ɗin nan. Sai ga mata suna da group na suke tattauna matsalolinsu. Ai ba ku da sirri. Ni na san mutumin da a garinmu matarsa ta dinga ƙorafi a kan shi, ƙarshe aminiyanta na jikinta, ita matsalar da take fama a gidanta sai ta ga to ai da take da wannan mijin wallahi ta zauna lafiya. Da wancan miji ya sake ta, ƙarshe sai ga ta ta shigo gidan. Kuma mata da su ne sun fi kowa sanin zafin a auri wadda ta san sirrinta. To haka kuma aka yi, haka ta koma kamar mahaukaciya. Wallahi za ta ga yaro a hanya yana garata, ta ce kai taho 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 taho, sai ta kira sunan miji ta ce ya amre ya ci amana, wacce munafuka ce. To kaga da an bincika za ga munafukan farkon. Inda ita ta tsare sirrinta da mutuncinta, kila da ba kai ga haka ba. Da haka ne uwa, Allah ya sa mana albarka a wannan zama.
Allah kuma ya saka ma malamanmu da suka ba mu gudunmuwa kuma aka yi zumunci tare da su. Malamin Sheikh Abubakar Mukhtar Yola, Allah ya kara maka lafiya ya mai da kai gida lafiya. Ga Dr. Aminu Ismail Sagagi, shi ma muna roƙo Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah kuma ya mai da kuwa gida lafiya. Malam Mutallib, duka Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Abin da ake faɗa, Allah ya saka da alkhairi. Da yawa mun yi program ka ce me ka zazzakulo a ciki, sai ga ya tafi wani guri can, wani lungu, ya fito da wasu abubuwa na fa'idodi. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ilimi. Kafin mu wuce gabar wannan taron, munasaba ce ta auren 'ya'yan Professor Sadiq Abubakar Gombe. Muna fata Allah ya albarkaci wannan aure din. Shi Dr. Sadiq, Allah ya sa masa albarka. 'Ya'yan namu da aka aurar akwai Dr. Sa'adatu Sadiq Umar da kuma Hafsat Sadiya Umar, Hafsat Sadiq Umar. Wannan duka 'ya'ya ne ga shi dokta, wanda ita Dr. Sa'adatu Sadiq, wanda zai aure ta shine Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza, wanda ake ce masa Hafiz Riyadh. A matsayinsa na Hafiz, bayan mun sallami malamai zai zo ya karanta mana aya ɗaya biyu insha Allah ta'ala. Shi ango kenan a madadin ɗaya angon. Sannan shi ɗaya angon kuma Zayyat Abubakar Gire. Muna musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya albarkaci wannan aure din. Yadda malamai suka zo suka tattauna waɗannan abubuwan da yake haskaka gidan aure, ga Sunna TV nan sun saka abubuwan ɗaukansu, ga social media. Yanzu ba sai an ce an maka flat ko an yi wani abu, a yi downloading, a ji a sake ji, a ji a sake ji. Tsakani da Allah, wannan auren ba ƙaramin guzuri suka samu ba, da matar da mijin. Kawai ku je ku riƙe wannan, ya ishe ku. Allah ya mana taufiki. Daga ƙarshe zan miƙa wa malamai na gefe na, Dr. Aminu Ismail Sagagi. Kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, malamin lugha ne, malamin shari'a, sannan malamin masanin Hausa. Yana da rubuce-rubuce waƙoƙin Hausa masu hikinkimu. Ina ta kira cewa wa'annan waƙoƙin nan, algatu malam, ayi ƙoƙari a mai da su littafi su zama ɗan ƙaramin diwani. Kwanan da mun yi wani program da shi, muna tafiya a mota, sai muna tattauna wasu matsaloli, matsalolin yadda lokaci yake da masifar gudu. Sai yake ce min, af, ai shi ya tuno yayi wata waƙa ma kan tsananin gudun lokaci. Waƙan nan yayi ta sama da shekara 6 ko 7 a lokacin. Sai na ce wallahi sai an min waƙan nan. Shine ya dan fara min ɗaya ta taho, ai ba zan iya tuna ta ba ma, biyu ta biyo ta, uku ta tafi tare, ko yaya ne, kirge ne wallahi. Wannan ana gama maka wannan kirgen za a gane cewa mun mutu kawai. Eh mana, lokacin kai ya tafi, za gane kawai an gama, duk wanda ya zo duniya ya ƙare, balle kuma ce ka samu irin wayannan tafiya din. Allah Ubangiji ya samu cika da imani. Malam yana da waƙoƙi kan Bahaushe, yana da waƙoƙi kan halin da Arewa take ciki, yana da waƙoƙi kan shugabanninmu, yana da waƙoƙi kan mafita ga Arewa. To malam adibi ne na Larabci da na Hausa. Allah ya ƙara masa basira, Allah ya jagoranci. Zan miƙa masa minti 2 da ya faɗa, zan saita, sai ya ba Malam Abubakar Muktar shi ma minti 2 ɗauraya.
To, bismillahir rahmanir rahim. To, Malam Abubakar dai, jazakallahu anna khairan. Babu shakka ba na tunawa, amma kuma kullum yana cikin waɗanda nake bibiyar karatunsu a social media da talabijin, kuma nake farin ciki ƙwarai. Ina cewa kaga wani malami mai nutsuwa ƙwarai da gaske da karatu mai amfani. Allah ya albarkace mu gaba ɗaya.
Amin.
Jazakumullahu khairan. To, da yake wannan munasaba ce ta aure, kuma abinda ka taɓa yana da muhimmanci dan nishaɗi a harkar biki abu ne abun so. Da haka zan yi wannan waƙar da kake faɗa, baiti biyu ce.
Yayi.
Ne abin da waƙar take cewa shine ɗaya ta wuce, biyu ta biyo ta, uku na nufin cin diddigenta, huɗu ko kamar an rarako ta, zance ya shekara ba wuya. Ka san da ranar haihuwarka ko ran da kai shagalin zuwanka, yau gashi ka zama ɗan gidanka domin gudu na ta duniya. Allah sa mu wanye lafiya. To, abin da nake so na yi ta'aliki a kai, abin da duka malamai suka faɗa, jazahumullahu anna khairan. Mutuna da wasiyar Annabi alaihi salatu wassalam, inda ya yi umarci mazaje. Abin da ya sa kuma akan haka aure aka fi mai da magana akan namiji, saboda shi ne jagora.
Kuma idan mutum ya sa kansa zai iya saita gidansa. Wato hatta ma abin da ake faɗa na laifi da kuskure da gazawa na mata, idan mutum ya yi ga dama zai iya mai da abin haushi ba abin haushi ba. In mutum ya ga dama, ko mace ta ɓata masa rai, zai iya mai da abin ba abin ɓacin rai ba, kuma zai jawo zaman lafiya. To akan haka ne Annabi alaihi salam ya wasiya, yace la yafrik mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Ai mace tana da halaye daban-daban da ɗabi'u daban-daban. Idan mata gaza a wani ɓangaren, to a wani ɓangaren kuma za a ta kyautata. To inda ta kyautata ya fanshe ta inda ta gaza. Shine kuma abin da Sayyidina Umar ibn Khattab ya faɗa wanda ya zo gurinsa ya kawo ƙaran matarsa ɗin nan, ya ce ya yi sallama a ƙofar gida, sai ji shi ma Sayyidina Umar ɗin a gidansa mace tana ɗaga murya. Saboda haka kafin Sayyidina Umar ya fito kawai sai ya ce to ai ya kawo kuka kenan gidan mutuwa. Sai ya juya. Sai na Umar ibn Khattab ya fito ya ga ya tafi, ce ya ka tafi? Ce ai na zo ne in kawo kukan matata, tana ɗaga min murya in muna magana da ita. Da na zo sai na ji kai ma kan ka fito a cikin gida kai ma ana ɗaga maka murya. Kuma sai na Umar ake ɗaga murya fa. Shine sai na Umar ya bashi wannan darasin, ya ce ai haƙuri ake yi da su. Ai in ka duba irin hidindimin da suke yi, su yi ma kaza, su yi ma kaza, girki, shi kula da gida, menene menene. To duk wannan suna daga cikin abin da ya kamata mu ringa aiki da tunani. Idan ma an samu wani abu na ɗan adamtaka, idan mutum ya haƙuri, haƙurin sai ya jawo wannan abin ya wuce. Kuma kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da umarni, yana daga cikin siffofin mu'minai cewa in ma an yi wa mutum laifi to ya mai da mafi alkhairi, ba wai ya rama ba ma daidai laifin ma da aka yi masa. A'a, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Ya mai da mafi alkhairi shine a aikace. Wani bawan Allah ya ce wallahi matarsa ta yi masa laifi, kuma ni yake gayawa, kuma amma har yanzu ni bai iya gaya min laifin, munin laifin da tsananinsa ba, ni kuma ban iya tambayarsa ba, amma dai na lura cewa wani babban laifi ne. Domin abin da ya ce, ya ce wallahi laifin da ta yi min, idan da a ce duk abin da na yi mata na horo, to ko iyayenta ba za su ga laifina ba. Kaga wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Ya ce kuma saboda fushin da na yi, na fita sabga ta kasuwa, ɗan kasuwa ne. Ya ce amma wuni guda har na dawo saƙe-saƙen yadda zan rama fiye da abin da ta yi min nake. In na ce zan mata kaza sai in ga ai ma ba za ta ji haushi ba, gwara in yi wanda ya fi shi. Ya ce da na dawo, da na zauna na kira ta, na ce wance zo. Ya ce wallahi da ta zo ina kallanta ta gefen ido na, hannunta yana rawa, saboda ita kanta ta san ta cancanci mata duk laifin, duk hukuncin na yi mata. Ya ce amma wallahi tana zuwa da na sa hannu aljihuna a lokacin wajen sama da shekara 15 da wannan maganar. Kaga ₦1000 a sana'a tana da yawa, kai hako yanzu ma ai ₦1000 tana da yawa. Ya ce sai na sa hannu aljihu, sai na ɗauko ₦1000, sai na ce gashi ladan tsiyar da kika yi min yau da safe. Ya ce da ta karɓa ta sun da ya ce tun daga ranar ta zama kamar sirikata, nauyi na take ji, kunya ta take ji. Wato duk wannan abin ma sai ya ƙara ma kyautatawa da yi mata da yi haƙuri, sai ya zama gwara hakan akan ice da ba munana mata yi, sai ya gyara ta ta zama tana da kirki. Haka su ma matan sukan wa maza irin wannan haƙurin, ya zama an samu fahimtar juna. To rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karka shikenan. Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abu na farko abin da zan jaddada mana shine ana gane kiman mutum da darajansa idan aka duba zamantakewansa da iyalansa. Yanayin yadda kake mu'amalantan iyalanka, yanayin da kake da kima a cikin al'umma. Shi yasa za ka ga idan mutum yana da mata ɗaya ko biyu zai ƙara, to ana bi bayan an bincike halayensa, ya zamantakewansa da iyalansa yake. Wannan ko daraja ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi ku alkhairi shine wanda ya fi kyautatawa iyalinsa, wanda iyalansa suke yabonsa saboda kyautatawa da mu'amala mai kyau da yake yi. Ya ce to ni na fi ku kyautatawa iyalai. Saboda ka kai iya ƙoƙarinka ka zama mai kyautatawa iyalanka don ka zama mai kima a cikin al'umma. Sannan abu na gaba, duk abubuwan da aka faɗa na zamantakewan aure da kuma tarbiyya, babu abin da ba za ka iya ɗabbaƙawa ba. Sai dai kawai sakaci ne irin na mutum, ya san abin da zai mai kyau ya kawo ci gaba da zamantakewa mai kyau a gidansa da tarbiyyan 'ya'yansa. Ya sa abin da in zai yi zai dagula.
In baka sani ba ma an koya maka, an karantar da kai, amma mutum sai ya yi kasala, ya ƙi zage dantse domin ya gyara. To wannan shine babban aibi a cikin al'umma, wanda Abu Tayyib al-Mutanabbi yake cewa: "Walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami." Ban taba ganin aibi a cikin aibubukan mutane kamar wanda zai iya abu kuma sai ya kasa yi, ya zama bai yi shi ba. Sannan abu na gaba, duk abubuwan da muka faɗa na abin da zai gyara zamantakewa tsakaninka da iyalanka ko tarbiyya, misalai ne aka bayar. Sannan kai da kanka za ka iya gano wata hanya kuma da za ka iya gyara iyalinka, da za ka iya gyara 'ya'yanka, ka ɗora su akan tarbiyya. So da ka kofan ba a kulle take ba. In ka gano wata hanya mai kyau, ka bi ta, matukan ba ta saba shari'a ba, domin iyalinka su zama masu tarbiyya, ka samu zamantakewa mai kyau da su. Idan baka gyara ba, ka zauna a haka, ba zaman lafiya tsakaninka da iyalanka, ba a ganin mutuncin juna, kuna zaluntan juna, to ku sani 'ya'yanku ma suna ɗaukan wannan tarbiyyan kuma za su ɗabbaƙa ta a nan gaba. Saboda haka dai zama kun zalunci 'ya'yanku, ba ku ɗora su akan abu mai kyau ba. Saboda shi yaro, abun da ya ga ake yi yau da kullum a gidansu ya fi ɗaukansa fiye da abun da za a laƙana masa. Shine wa yansha'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awwadahu abuhu wa ma dana al-fata bihi jan walakin yu'awwiduhu tadayyuna aqrabuhu. Saboda haka yanda ka tashi kaga ake a gidanku, haka za ka tashi da shi. Saboda haka ba hankalinka ne zai baka ba. Saboda haka duk abun da kake tsakaninka da iyalanka, to ka sani fa 'ya'yanka suna ɗauka. In mara kyau kake yi, to kai kake ɗora su akan hanya mara kyau. Idan mai kyau ne, kana musu tarbiyya, wato ainihin mai kyau ne. Sannan kuma kai ne za ka ci riban abun a ƙarshe. Idan iyalanka suka zama masu tarbiyya, 'ya'yanka masu tarbiyya, za ka yi alfahari da su, kuma za su amfane ka a duniya da lahira. Za su jibinci al'amuranka, za su kyautata maka a nan, a lahira kuma za ka samu ladan ayyukan da suke. Idan suka lalace kuma, to hawan jini ne kawai, damuwa ne da tashin hankali tun a nan. Kuma Allah zai tambaye ka ranar alkiyama idan ya zama na sakacinka ne ya sa suka lalace. Abu na ƙarshe, mu ba ma iyawa, Ubangiji Ta'ala shine mai yi. Duk dabaranka, duk wayonka, duk ƙoƙarinka, idan Allah Ta'ala bai taimake ka ba, ba za ka yi nasara ba. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi, babu dabara, sai da taimakon Allah. Saboda haka kenan me ya wajaba ka yi? Duk abin da kake na ƙoƙarin tarbiyya ko gyara zamantakewan, ka sa tawakkali ga Allah a ciki. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Ka sa addu'a a ciki, ka roƙi Ubangiji Ta'ala ya taimake ka akan abin da kake ƙoƙari na gyara a cikin iyalinka. Idan Allah ya amsa addu'an, sai kaga Allah ya sauƙaƙe maka al'amuran, sai kaga abubuwa suna tafiya kuma har a samu nasara. A ƙarshe ina fata wannan aure Allah ya masa albarka, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya ta gari. Waɗanda suka shirya wannan bita, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman shi Dr. Umar Dokaji, jagoran zaman, da sauran 'yan uwa waɗanda suka zo daga nesa, Dr. Aminu, Dr. Abdulmuttalib, Sheikh Umar, dukkanin su ina fatan Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi kuma mai da su gidajen su lafiya. Kuma da kuka zo ka saurara, Ubangiji ta Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya da mu da ku, kuma kowa Allah ya saka masa da alkhairi, ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Doyin da ka haɗa mu gaba ɗaya, za mu kira shi uba ga angwaye da amaren gaba ɗaya, shine Professor Sadiq Umar Gombe, ya marabci babban sarki da yake wannan waje mai albarka, sannan kuma babban darekta. In ya kammala, sai a rufe mana da karatun Qur'ani, duk da cewa akwai malamin mu Sheikh Isa Alawi, ko minti ɗaya ne zai magana ya sa albarka. Ban sani ba, Professor Sadiq ne zai fara ko Malam Isa Alawi ne zai fatan alkhairi tukunna? Malam Isa Alawi ko? To bari malam ya fara. Ina ga za a iya miƙa wa malam, sai mu miƙa wa Professor.
Bare shiga fa.
السلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا ومولانا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai komi mai kowa, wanda yake da iko akan komi da kowa, wanda cikin ikonsa ne ya kaddara rayuwarmu ya zo yau Wato 25 ga ainihin watan Jimada Sani ko kuma ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka dalilin wannan aure da aka yi. Muna addu'a Allah ya sanya albarka a ciki. Kuma malamanmu sun karantar da mu abubuwa daban-daban wanda wasu daman mun sani, daman wa'azi tunatarwa ne, kuma sun faɗa mana gaskiya. Yanzu abin da ya rage shine mu je mu yi aiki da shi gwargwadon iyawa. A waɗannan malamai da suka zo, Allah Ubangiji ya mayar da su garuruwansu lafiya, kuma ya ƙara musu albarka cikin iliminsu, ya ƙara musu ainihin kwaɗayin isar da alkhairi a bayan ƙasa. Kuma da mu da su gabaki ɗaya, Allah Ubangiji ya sa duk aikin da za mu yi irin wannan na da'awa ya zama lillahi rabbil alamin, don Allah ne Ubangijin halittu baki ɗaya. Muna godiya da wannan zuwa. Kamar yadda aka faɗa, shugaba wani aiki ne irin wannan ya same shi, shi ya sa bai zo nan ba, don har ya kamo hanya shi ya yi baƙi su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo sun shigo, sun zo za su tattauna da shi akan matsaloli irin na addini. Muna fata Allah Ubangiji ya taimake mu, ya karɓi rayuwarmu akan wannan aiki da ake yi na ainihin tunatar da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato addini. Allah ya saka da alkhairi. Shi Dr. Umar a Dokaji da ya jagoranci wannan zama, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Mutum ne mai ƙoƙari, mai himma. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara masa ƙoƙari da himma kan irin waɗannan ayyuka. Ba sai na tsawaita ba, ina cewa Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi da ya zo wannan wuri, kuma ya mayar da shi gida lafiya. Amare da angwaye, Allah ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ba su arziki na halal wanda za su ci su sha. Dukkan ka'idodi da aka karantar da mu a nan, to kowa in ya je ya yi practicing a gidansa. Idan baka yi ba, ka walar da kanka ne. Zuwanka wurin wa'azi ko ka je ka dinga surutu, ka malam ya yi kaza kaza, baka aikata abin da aka ce ka yi ba, to bai amfanar da kai ba wa'azi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ga Albani da zo a zaune ko ina yayi, sauran malamai da Malam Jamilu sab abin nan farin gwani, ina yi ne kam. To duk muna musu fatan alkhairi. So Prof, kana kammalawa, insha Allah Professor Ramadan zai rufe mana da subhanakallahum. Ok, akwai alaramma zai, akwai alaramma, akwai ango zai a madadin angwaye da amare zai mana kira'a ko aya ɗaya ko biyu ne insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya da yabo ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai. Muna fata wannan walima da aka gabatar don wannan aure da muka sa a gaba da za a ɗaura shi gobe, Allah ya albarkace shi. Allah ya sa dukkan mu yi tarayya cikin alkhairai da suka gudana a cikin wannan aure, musamman daga walima da su mata suka gabatar, wadda Malama Zuwairiya ta jagoranci wasu malamai mata suka gabatar, da wannan karatu da aka yi wanda malamanmu shugabanninmu suka gabatar. Muna masu godiya a madadin zuriyata da dukkan 'yan uwa da abokan arziki da kuma dukkan al'umman jihar Gombe. Kamar yadda shugaba ya faɗa yau, ya ce wannan aure ba ƙaramin alkhairi ya kawo mana a Gombe ba. Daga huɗuban da malam ya je ya gabatar a masallaci, wanda na san huɗuba ce da ta ratsa zukata sosai, ta tasar da mu, ta dawo da mu cikin hayyacinmu, da firi huɗuba da shi Sheikh Aminu Sagagi ya yi, da kuma sauran nasihu da malamai da suka zo suka gabatar a gurare daban-daban a majalisi. Allah duka ya saka musu da alkhairi. Ni wanda ni ne sanadin wannan taro, wanda kuma shi Dr. Umar Dokaji ya gabatar, ya jagorantar, A madadinmu gaba ɗaya ina miƙa godiyata ta musamman. Ba zan iya bayyana iya farin ciki na da na dukkan 'yan uwa da abokan arziki ga wannan abu da ya faru ba. Muna kuma fatar mun yi abin da ya dace da sunnan manzo, mun yi abin da ya dace da koyarwar musulunci. A koma bayan a wasu guraren ana irin wannan abu, abubuwan da ake, mun san irin abubuwan da ake. To muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa yau gashi har 11 saura muna cikin masallaci albarkacin wannan aure. To muna fata Allah ya albarkace shi, ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya sa su yi zuriya tsayayya wacce take tsaye akan turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan musulunci. Kuma ina ƙara miƙa godiya na musamman. Ni ba zan iya cewa zan gabatar da farin ciki na ba saboda abubuwan da suka faru a wannan biki ko kuma wannan hidimar aure, daga wannan karamci da malamai suka min. Shi dai Sheikh Abdulmutallab ina jin kwata-kwata ma haƙiƙanin zantar da cewa zai zo ɗin bai wuce kwanaki kaɗan ba ko biyu ko uku. Shi Sheikh Gagi shi ma yana da wata hidima a gabansa, duk da malam yana Provost, ga malam ma shi Sheikh Umar, wallahi cikin ƙaramin lokaci saboda amintaka da yanayi na zamantakewa da ake a tare suka ce za su zo su kuma gabatar da wannan cikin ƙaramin lokaci. To mun fa'idantu da yawa, muna godiya. Mai martaba Sarkin Gashaka wanda ya zo shi zai ba da ɗaya daga cikin amare, amma Sarkin Kaltungo da kansa ya kira ni ya ce to tun da sarki na nan nima zan ba da 'ya'yana gobe, ina son sarki ya yi wannan ɗin ɗaya a ciki, tun da yau ne za a ɗaura Juma'a, ka bar sarki ya zo ya yi nawa hidimar, kuma da dare za mu yi, akwai abin da za mu yi, kai haƙuri ya zai kwana guna dama wannan na shirya mar. Na ce to mai martaba babu dama ka je, zai dawo da safe ya zo ya ba da aure. To shi ne wakilci Makaman Gashaka, Honorable Babangida Sa'idu Nguroje, wanda yake tsofan mataimakin kakakin majalisar tarayyar Najeriya gaba ɗaya ne shi Honorable Babangida. Gashi nan shi yana matsayin wakiltan kansa, sannan kuma yana wakiltar mai martaba Sarkin Gashaka matsayin makamansa. Sannan abin da zan faɗa shine na jima ina jimami kusan kwanakin nan, bacci sai zama min kaɗan wallahi, saboda karamci da zumunci da 'yan uwa suka nuna min, har nake gagara gane me bambancin abokai da aminai da kuma 'yan uwa. Na gagara rarrabewa, na ce an tashi zan nemi malamai in ji bambanci. Wallahi tun da auren nan aka ce za a yi auren nan har zuwa yau ba zan iya faɗan iya abin da aka yi ba, amma wallahi daga ran da aka fara abun nan har zuwa yanzu ni dai naira ɗaya ƙwandala tawa wallahi ban sa a cikin harkar nan ba wallahi. Rakta na Auchi Polytechnic, Dr. Professor Shehu Umar Abubakar, Shehu Umar Salis, wanda ya jagoranci abokai da Alhaji Kashim Tumsa da dai sauransu, su Aminu Tambuwar, su Yayari, su da makamantansu dai, ba zan ce komai ba wallahi. Kuma gata da mutane suka nuna min waɗanda ma gaba ɗaya ba su haɗu da Gombe ba ko kaɗan, ya bani mamaki matuƙar gaske abun da aminai suka mini wallahi. Sannan haka 'yan uwa daga kan Architect Hamza Umar Abubakar, QS Anas Adamu, Injiniya Faruk, ƙannensu na baya su Faisal suwa da makamantansu, irin abubuwan da suka yi, ni dai sai dai a ce ana kaza a ce an yi, ana kaza a ce an yi, har yau da ni ban san, sai dai kawai suna ni ne jagora, ni ne wannan. To wannan abu sai ya sa na ce to har ma malam nake ce malam ko za a sake tada na sauran biyun ne ma, wanda in banda yanayi na yau da yanda rayuwa take, to ina gani ba da an are ma sai an ce ni ma zan buɗe wani ƙaramin kantin kwari, tunda an ce Gombe mai kaman Kano daga nesa. To alhamdulillah, ina matuƙar godiya da nuna farin ciki da wannan zumunci da aka nuna min, wanda su Kabiru Soja kusan daga Sudan zan ce, don lokacin da na kai yaran na Sudan dama sun yi hadda a hannunsa na gabatar da su, yana tare da Nigerian Embassy a can, wanda shi ma daga can duk da halin da ake ciki ya yi tattaki ce sai ya zo abun nan ai da shi.
Allah ya saka musu da
Su shi baban ango, Injiniya Mai Dama Tangaza, wanda yake tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Sokoto, wanda shi ma ga can muna tare da shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Sannan daga ɓangaren ɗaya angon shi ma da jama'ar da ya zo da shi daga Sokoto, Kebbi, Zamfara da sauransu. Daga ɗaya ɓangaren ma su Air Marshal Iya, su Janar Idris da makamantansu, duka suna nan tare da mu. Allah ya saka musu da kai. Ba zan iya tunawa ba, sai a yi haƙuri waɗanda ban gabatar da godiya gare su ba. Al'umman jihar Gombe, an nuna min karamci matuƙa, kuma ban yi mamaki ba, saboda da na zo Juma'an da ta wuce ne kawai na gaba na zo ne an idar da sallah nan ma na cewa malam Na cewa malam zan yi, za a yi walima.
Kai ma za mu tsaye da kai.
Sai malam ya ce ya gaya wa shugaba. A take shugaba ya ce duk wa'azin da za a yi a jiha na wannan ranar a dakatar da shi, a zo a haɗu a nan a yi shi don a karamta ni. To Allah ya saka da alkhairi, muna godiya Sheikh bin Saleh da sauran jama'a, su Sheikh Isa Alawi da sauran jama'a, ga babanmu Alhaji Gambo Isari, ga sunan dai daga baya da dama sun wala da mu. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, ya bar tarayya, kuma ya kowa da kowa gidansa lafiya kamar yadda muka zo lafiya, ya albarkaci 'yan baya kuma da basu yi ba, Allah ya ba su iko. Allah ya kawo mana mafita a yanayin da muke ciki a ƙasa. Amma malam ya gama magana, ko in ce malamai sun gama magana. Duk wannan manufa da halin da muke ciki, to mu yi ƙoƙari mu caje kayunan mu, mu koma ga Allah. Allah ba abun da ya gagare, zai kawo mana canji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين، إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Ai kuwa kwatan karewa ta zo. Ta shiga tafiya laran ba. Kwan a waɗanda ba su yi aure yau ba. Eh, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah, su alarammomi. Amma ni kam fatahan qariba. Gobe kenan. Alaramma, Allah ya maka albarka. Qur'ani akwai daɗi, ba mu gaji ba. Wallahi ba mu gaji ba. Kawai yanayin time ne, akwai dattijanmu muke so mu ga an sallame su. Da daga farko aka sa ka da sai ka sai yawwa. Allah yi wa auren nan albarka. Allah yi wa auren nan albarka. Professor Ramadan, za ka rufe mana da subhanaka Allahumma da addu'a insha Allah ta'ala. Mun so Professor Ramadan ya faɗi kalma ɗaya biyu, amma ga yadda time ɗin ya kasance. Professor Ramadan dokta ne a Kashere a ɓangaren lugal Arabiya. Masha Allah, tabarakallah.
Kuma shugaban sakataren Nata'is na ƙasa.
Yawa, kuma shine sakatare na Nata'is na ƙasa, National Association of Arabic and Islamic Studies Teachers, wanda gaskiya yana kusan shine ma Nata'is. Allah ya saka da alkhairi.
الحمد لله رب العالمين القائل: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. وبعد، نسأل الله سبحانه وتعالى في هذا الوقت أن يحفظ آباءنا وعلماءنا وأن يجزيهم خير الجزاء على ما قدموه لنا من نصائح مفيدة ومواعظ كثيرة. نسأل الله أن يستفيد بها العرائس وأن يستفيد بها الآباء قبل العرائس، وأن يجعلنا من الموفقين، وأن يرزقهم البنين والبنات. نسأل الله أن يشفي مرضانا ويرحم موتانا ويرزق فقراءنا. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يلطف ببلادنا ويرحمنا بالأمن والأمان والاستقرار في سائر بلادنا وبلاد المسلمين عامة. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والوباء والزنا والربا ما ظهر منها وما بطن.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فنعم المولى ونعم النصير. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، آمين.
Allah ya amsa. Jazakumullahu khairan.